الأولى والجود واللطائف والمنح الجسام والعوارف بالذات والصفات والأسماء والرتب السامية العلياء وبالتنزلات والدوائر بالحضارات ثم بالمظاهر وبالمعاني الرائقات والصور وبحقائق شؤونك بجاه طه حبك الكريم نبينا ذي الخلق العظيم بمن وصفته بوصفك الذي قد حار فيه عقل كل جحدذ بالبيت والمقام والحطيم بسر آي ذكرك الحكيم. أطل بقاء شيخنا الخليفة وكن نصيره وكن حليفا ولتشفيه من جملة الأدواء يا كاشف الكروب
Jama'a, assalamu alaikum, muna gaisuwa, muna fata alkhairi zuwa gare ku a wannan lokaci mai albarka, yammaci ta Lahadi insha Allah, inda kuke duk muna muku gaisuwa da fatan alkhairi. Yau muna tare da babban malamin nan namu wanda kuka sani, a Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa, wanda yake je muna karatu akan tarihin Sheikh Ahmad Tijjani. Menene ya faru a lokacinsa? Wani irin mutum ne a wannan lokaci? Me yasa muka zaɓi yau? Saboda lura da lokacin da yake an haife shi, muka ɗauki wannan maudu'i wanda yake za mu fara ya zamanto siri muna tafiya da shi tare da babban malamin Sheikh Nasir Ado Musa. Yau ga muka yi Allah yadda mun kama yi kenan kowane Asabar za mu ringa shelanta muku, yana yiwa kila lokacin da bambanta, amma kamar yadda muka ƙarfe 4:30 muna gafara saboda koko sanadiyan wasu dalilai da yake lokacin sallah a Najeriya ya shige, ya kamata a yi sallah kamin a zo a yi wannan shi ne farko. Jama'a, muna gaishe ku kai tsaye, za mu ɗauko babban malamin Sheikh Nasir Ado Musa ya zo za mu karatu insha Allah. Assalamu alaikum malam, muna gaisuwa, muna maka fata alkhairi sanda zuwa da wannan tasha kan wannan tasha insha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To jama'a,
Barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa wannan lokaci.
Barka ka dai Malam Sheikh Nasir Ado Musa, muna gaisuwa, muna fata alkhairi zuwa gare ka. Jama'a, kamar yadda muka muku alkawari za mu yi karatu da Sheikh Nasir Ado Musa wanda yake je muna karatu kan tarihin Sheikh Ahmad Tijjani. Yau ya so ku ji yadda tarihin shi yake, wani irin gwarzo ne, wani irin gwagwarmaya ne da karantarwa ko na yaɗa addinin musulunci insha Allah. Ba da ɓata lokaci ba, malam, muna maka barka da zuwa, za mu baka hanya yasa in lokacin kira ya kai duka za mu buɗe hanya, wannan lambar nan ne da yake muna da shi insha Allah. Malam, me kake da shi da za ka ga mutane kafin ka fara?
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين سيدنا محمد الفاتح الخاتم والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله الطيبين الطاهرين المنتجبين وصحابته الأكرمين البر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين. وبعد, godiya tabbata ga Allah madaukin sarki mai kowa mai komai da ya kaddara mana kasancewa da haɗuwa a wannan lokaci, musamman a wannan wato kafa namu mai albarka a CCTV, domin gabatar da program akan shugaban waliyan Allah Maulanmu Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Da farko ina mika gaisuwa musamman ga jagoran shiri Sayyid Malam Muhammad Muktar wanda yake jagorancin wannan shiri da muke gabatarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Da fari, kamar yadda yan uwa suka ji, yau muna watan safar kenan, watan Maulan Shehu Tijjani. Muna kwanaki a cikin wannan wata na safar ɗin, wanda alhamdulillahi a wannan wata aka haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda yake A muka ji menene dalilin abin da za mu tattauna. Za mu tattauna ne akan Shehu Tijjani, rayuwarsa, gudumawarsa ga addinin Musulunci, wane ne shi, aƙidarsa, mabiyansa, abubuwan da duniya suke tuhuma a kansa, wanda kusan ya cika duniya da ko'ina da jawabi da maganganu, ba dan kawai ba ne sai karfuwansa a cikin ilimi da kasancewarsa ɗaya ne daga cikin jagororin jinaye daga cikin jinayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan Shehu Tijjani da za mu yi magana a kansa ɗaya ne wanda ayan nan na Alƙur'ani yake fassara ta, faɗin Allah madaukin sarki: ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah yana ce mana na'am, ku saurara, lallai akwai waliyan Allah, wa'innan waliyan Allah la khawfun alaihim, ba sa da tsoro kwata-kwata, wala hum yahzanun, ba su san bakin ciki ko bacin rai ba. Su waye wa'innan waliyan Allah? Allah ya ce mana allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne wa'inda suka yi imani kuma za ka ga da alamun tsoron Allah a cikin dukkanin lamarinsu. To shugaban mu Shehu Tijjani jagora ne a cikin waliyan Allah, domin za ka iya cewa malaman zamaninsa, dukkanin malamai wanda sun kai a nuna su malamai ne, sun yi kusan ijma'i wajen tabbatar da cewa Shehu Tijjani mumini ne, kai hasali ma shugaba ne a cikin muminai, sai da firasa da aka dinga gani a kansa, wanda wannan ya ishe mu san wane ne Shehu Tijjani. Ala ayi halin, Shehu Tijjani ɗaya ne daga cikin jinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin jinin manzo Allah ma samun irinsa abu ne mai wahala, saboda irin gudumawar da yayi na tara wa manzon Allah mabiya da adadin salati da kullum ake yin hadiyya wa Annabi Muhammadu ta dalilinsa, wanda wannan ba ƙaramin aiki ba ne, babban aiki ne. Allah ya kara Maulana Shehu Tijjani karama, Allah ya kara masa ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa qad kana fil umami qablakum muhaddathun fa in yaku fi ummati ahadun fa Umaru minhum. Lalle a cikin al'umman da suka gabata lalle akwai muhaddathun wanda ake wato musu bayani, ma'ana wanda ake musu ilhama su faɗi magana. Yace idan al'umma na da a samu muhaddathun, Sayyidina Umar yana cikin su. Ma'ana annabi ya mana ishara ga cewa al'umman saƙon da ake musu ilhama. To wannan riwaya ne na al-Imam Tirmidhi radiyallahu anhu. Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Allah subhanahu wa ta'ala ya daura shi akan wannan mizanin, sai da irin gara'ib na ilimai da quful na hikima da wato abubuwa na bayani wanda ya dinga buɗe su, wanda kafinsa abu ne nadiri na ban mamaki a fagen ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara masa karamci. Kafin mu ce wani abu, kamar yadda muka sani cewa wannan karatu ne wanda bayani akan sa abu ne mai wahala, domin magana za mu akan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kuma kullum abin da muke faɗi, mu ba mu san Shehu Tijjani ba, ba mu kuma kai mu san Shehu Tijjani ba radiyallahu ta'ala anhu, saboda ƙarancin ilimin mu da kuma girmansa a wajen Allah subhanahu ta'ala, da kuma yanda malamai wanda an yadda malamai ne amma sun sallama sun ce lallai Shehu Tijjani wato babba ne daga cikin jagororin Allah, wanda su ma ilimin su bai kai ce sun san Shehu Tijjani yadda yake ba, domin sanin sa hakikanin sani sai Allah madaukakin sarki. To amma za mu zo mu yi bayani akan abubuwan da ya inganta a cikin littattafai, wai na abubuwa da ya inganta cikin littattafai, domin mu san wane ne Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu tun daga kan wato haihuwarsa da lokacin da aka same shi. To shi dai wannan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ba wanda zai maka bayanin sa kaman almajirinsa a Sayyid Ali Harazimi ibn al-Arabi Barrada al-Fasi. Wato shi Sayyidi Ali Harazimi, marubucin littafin nan Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani, ya faɗa a cikin wannan littafin na Jawahirul Ma'ani al-Maktabatul Asariya wanda suka buga, wanda Professor Muhammad Radi Kinun Al-Idrisi Al-Hasani, shi ma ɗaya ne daga cikin sharifai jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi ta hakikin wannan littafin. Idan mutum ya buɗo shafi na 95, babin yana cewa al-fasl al-awwal, fasali na farko, fi ta'rif bihi wa bi maulidihi wa abawaihi wa nasabihi. Wannan fasalin ba komai ba ne zai mana bayani face ya mana bayanin wane ne Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Fi ta'rif bihi, zai maka ta'rifin wane ne Shehu Tijjani, wa bi maulidihi, sannan yaushe aka haifi Shehu Tijjani, wa bi nasabihi, sannan menene dangantakan Shehu Tijjani, shin shi ma ɗa ne kamar kowa ko ya kara da wani falala daga gida mai daraja Gidan Annabi Muhammadu, gidan da babu kamar wannan gidan. To anan ya haɗa da al'ashira al'aqrabun, wato 'yan uwan shi Shehu Tijjani na kusa da shi. To amma fa aqulu billahi tawfiq. Al-Sheikh Ali al-Harazim yace zan faɗa ina mai fara magana, amma katar yana ga Allah, shi ke datarwa ga mutum ya faɗi daidai. Huwa radiyallahu anhu, in an ce maka shi Tijjani, kafin mu je ga bayanin nasabar sawana dan wani ko ayyukansa, to bari mu ga maka wani abu brief na bayaninsa kawai. In ka ji wannan ka san wanda za a yi magana. Minal ulama'il amilin, ya daga cikin malamai masu aiki da ilimi, domin neman ilimi abu ne mai wahala. Aiki da ilimi ya fi kuma neman ilimin wahala. Nufin Allah da lamarin ya fi kuma ya fi aiki da ilimin wahala. Karɓuwan abun a wajen Allah shi kuma ya fi nufin Allah da wahala. Duk da cewa idan mutum har ya nufi Allah da abun, to Allah ya samar masa da wannan abun babu wahala. Domin alama ne na cewa Allah ya sa ka mai arziki a ga ka rungumi manzon Allah. To alama ne na Allah zai karɓa aikin ka nemi ka nufi Allah da cikin a cikin al'amarin. To shi Shehu Tijjani yana da cikin al-ulama'ul amilin, malami ne wanda yake aiki da duk abin da suka karanta shi. Wal a'immatil muhtadin, ya daga cikin shugabanni a addinin manzon Allah masu shiryarwa, wannan babu kokonto ko kaɗan aka yi. Wa mimman jama'a sharafat jursuma wa din, ya daga cikin wanda suka taro a addinin, an ce za a cire nasaba, domin ita ake fara kawa addini, a zo a saka addini tukunna a gani, ba a fara maganar nasabar ka kwana ba sai an ga addinin ka ya yake tukunna. To in za a daura addini, ya daga cikin wanda ya samu sharafar jursuma, ɗaukaka na wannan zati na asali kenan na tsatson manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waddini, a addini kuma ba kan wallata bane, su ne wa'inda suke sahun gaba wajen kafa wato tutar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa sharafal ilmi wal amal, ya tara ɗaukaka na ilimi, ya tara ɗaukaka na aiki. Wal ahwal rabbaniyyah sharifa wal maqamat al aliyyah al munifa, ya tara halaye wanda yake wannan hali ar-rabbaniyya ce, halaye ce wacce ta Allah. Akwai halaye ahwal wanda yake na dan adam ne, amma akwai ahwal ar-rabbaniyya, abin da ya shafi irin su haƙuri, abin da ya shafi kyauta, abin da ya shafi karamci, abin da ya shafi girmamawa. Wayannan duk halaye ne, ahwal ne rabbaniya, domin Allah shine aljawadu, aljawadu mai yawan kyauta, shine wanda yake mai baiwa, shine wanda yake alkarimu. Wayannan duk sifofinsa ne, as-saburu sifofinsa ne. Shi yasa suke cewa al-akhlaq ar-rabbaniyya, halaye ne wanda take na ubangiji ne. Allah subhanahu ta'ala yake bawa bawa kyautan wasu daga cikin halaye domin mutum ya sifantu da sifofin ubangiji madaukin sarki. Sannan wal maqamat al-aliyya al-munifa wal himmat al-aliyya as-samawiyya wal akhlaq az-zakiyyah ar-rahmaniyya, da halaye wanda take tsarkakakkun halaye ar-rahmaniyya, wanda babu wani wanda zai same su sai da izini daga Allah mai rahama, Allah mai jin kai, shine kadai zai ba wa mutum wannan baiwar, mutum ya samu wannan wato halaye na Allah mai rahama. Sannan wa tariqati sunniyya as-saniyya, shine ma'abocin hanya ta farki na bin sunnar Annabi Muhammadu mai haske, shine tariqan Tijjaniya. Wal ilmi ladunni wa sirri rabbani, ga ilimi na ladunni, ga sirri kuma irin ta Allah ar-rabbu, wanda shine mai wato ubangijin halitta, mai shayar da su, mai rainon su. Wa sirrin rabbani, ga sirri irin ta Allah, wato ɗaukaka da baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa. A wani nasar kuma wa sirrul ilahi, ga sirri wanda ya take daga Allah madaukakin sarki. Annaqid tam wal khawariq al izam wal karamat al jisam al qutbul jami, shine kudbin nan ya tattaro dukkanin muqamai. Wal gausun nafi, shine gausi a wani istilahin sufayi, mai bada agaza, mai umfanarwa. Alwarisu rahmani wal imam rabbani, shine magajin Allah madaukakin sarki, domin ubangiji ya gaya mana cewa lalle wannan ƙasa a wanda suke tsoron sa za su gaji wannan ƙasa. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu jagoran masu gadan ƙasa ne, saboda ɗaya ne daga cikin jinin manzon Allah wanda suka wato jagoranci duniya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya bar mana su. Wal imam rabbani, malami ne na Allah mai iya jan ragaman ɗan adam ya kai shi zuwa ga fadar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan Shehu Tijjani, duk abin da zamu ga maka akan sa ba komai bane zamu ga maka. Shine man aqamahu Allah fi waqtihi rahmatan fil ibad. Allah ya tsaye da Shehu Tijjani ya zamo rahama ga bayi a zamanin sa.
Domin a wannan zamani Shehu radiyallahu rahama ne ga bayi. Yawan istighfarin da ake yi, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan duka an same su a wannan zamani sun yawaita ne saboda Shehu Tijjani. An samu yawan arziki, yawan ƴaƴa, yawan gidaje, hana rantsuwa. In mutum zai rantse ba zai kafara ba. Ba wasu jama'a da suke kullum adadin milamilai na istighfari fiye da jama'an Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To wannan wa barakatan wa nuran fil bilad, albarka ne, haske ne cikin garuruwa. To wannan bayani idan muka ce za mu yi ta ɗaukowa, za mu iya riskan awa guda ko mu cinye lokacin mu ba mu gama bayani akan wane ne Shehu Tijjani ba. Shine al-Hujjatul Ahmad Shahabuddin, wato yula na addini mai haskaka wa mutane hanya domin gane tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abul Abbas Ahmad shine shugaban mu. Abul Abbas Ahmad sunansa kenan. Abul Abbas ma'ana baban Abbas. A ka'ida Shehu Tijjani bai da wani suna mai suna Abbas, ɗa bai da ɗa mai suna Abbas, amma Ahmadu suna ne na wanda idan mutum ya gini ga ilimi, idan sunansa Ahmad ne, malamai suna mai laƙi da suna Abbas, kamar Abu Ishaq. Wani Mushe Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu zaka ga ta masa Abu Ishaq. Wannan Abu Ishaq din shi ba bai da da Ishaq, duk ƴaƴansa Muhammadu ne. To amma abin da ya sake ta masa Ishaq lakabi ne a wajen malamin ilimi. In mutum mai suna Ibrahim ne, za su ce mishi Abu Ishaq. In mai suna Ahmad ne, za su ce mishi Abu Abbas. To wannan mukami ne, martaba ne a cikin ilimi. Wulida radiyallahu anhu sanata 50 wa mi'a wa alif. An haifi Shehu Tijjani hijiran manzo Allah na shekara 1150. 1150. Yau hijira muna hijira 1442 ko 1442. To idan muka haɗa, kaga yau sauran shekara 300 kenan babu guda takwas, shekara 300 ba takwas kenan. To an haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu hijira na 1150 kenan. Bi karyati Aina Madi, a alƙaryan nan Aina Madi, a nan aka haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wa nasha'a biha fi afafin, ya tashi a wannan garin cikin kamewa na addini, wa amanatin, ga amana, wa hibzin wa siyanatin, ga kiyayewa na kula da addini da kuma kamewa na mutunci, wa tukan, ga tsoron Allah, wa diyanatin, ga addini, mahfuzan bi hifzillahi subhanahu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi. Irin shashancin da yara suke yi ba a samu wannan a tare da Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ba. Wannan ishara ne na cewa Ubangiji madaukin sarki Allah ya shirya shi zuwa ga wani abin da Ubangiji madaukin sarki Allah yake nufi. To nasabar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, littattafai sun kawo mana cewa Shehu Tijjani nan sharifi ne, jinin Annabi Muhammadu ne. Domin wannan nukuda ne mai muhimmanci kafin mu shiga jawabi akai. Ya da kyau ƴan uwa su sani cewa muna magana ne a cikin wato fitila ne a cikin jinayen Annabi Muhammadu, fitila a cikin jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ya haɗa nasaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɗan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad Nafsu Zakiya, wanda ake ce mishi Al-Mahdi. Idan muka ce za mu ɗauko tarihin, za mu koma daga cikin littattafan nan a littafin Abdul Baqi Miftah Adwa'un ala Sheikh Ahmad Tijani wa atba'ihi, ko kuma mu koma cikin littattafai irin su a Al-Fathur Rabbani fi ma yahtaju ilayhi al-Murid Tijani, da littattafai daban-daban kamar su Al-Budur Suba Sharh al-Murifat al-Qata, wanda Maulana Shehu Ibrahim ya sharhi na Sheikh Muhammad Khalifa. Idan muka ɗauka za mu ga duka sun tabbatar mana da salsalar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Idan muka ɗauki salsala ta farko, da mu ga ana gaya mana cewa shine huwa Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad, shine Ahmad dan Muhammad a al-Mukanna ibn Amr, wanda Muhammad ɗin nan shine ake masa kinaya da Ibn Amr, Ibn al-Mukhtar ibn Ahmad, Ahmad bin Muhammad bin Mukhtar bin Ahmad bin Muhammad bin Salim ibn Abi Eid ibn Salim ibn Ahmad ibn Ahmad ibn Ali ibn Abdullah ibn al-Abbas ibn Abdul Jabbar ibn Idris ibn Idris ibn Ishaq ibn Ali Zain al-Abidin Ibn Ahmad ibn Muhammad al-Mulaqqab bi nafsi Zakiyya, ibn Abdullah al-Kamil, ibn Hasan al-Musanna, ibn Hasan al-Shafi, sai da shabab al-janna. Shehu Tijjani tsakaninsa da manzo Allah kusan mutum 26 ne, wanda su ne tsakaninsa, kakaninsa kenan zuwa kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda babansa ɗin nan shine Ahmad a ibn Muhammad. Muhammad din shine baban Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda wannan ana masa kinaya da Abu Amr ibn Amr saboda irin tarin iliminsa da tarin baiwansa na sanin addini. Idan muka koma cikin Jawahirul Ma'ani, idan muka buɗe, za mu gani ya ba mu labari da kaɗan daga cikin abubuwa akan shi mahaifin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wato wannan Muhammad din, Allah kara masa yarda. Yace wa Abu Shaykhul Imam, shine wannan babban malami ɗin nan, al-Imam shugaba, kahful Islam, sannan kuma shine garkuwa na addinin musulunci a zamaninsa, wa maladul anam, sannan kuma da yawan halitta suna koma gare shi, suna fakewa wajen samun ilimi. Al'alimu shahir, malami wanda ya shahara wajen ilimi, alwari'ul kabir, mai tsantseni, mai gudun duniya, alkabir, babban malami, addallu ala Allah, wanda yake nuni zuwa ga Allah, wal jami'u alaihi, wanda kuma yake tara jama'a akan da maganansa da aikinsa duk. Na'am, hujjatul ulama'i al'amilin, sannan kuma shi hujja ne na malamai masu aiki, wa mahajjatu salikin al-mustashidin, shine kuma wanda yake hanya ne ga wanda za su shiga zuwa ga Allah masu neman shari'a. Abu Abdullahi Sayyidi Muhammad, ana ce mishi Abu Abdullah Sayyidi Muhammad, Muhammadu ko kuma Muhammadu, Sayyidi Muhammad bil fath kenan, Ibn al-Mukhtar, dan Mukhtar, wa kana aliman wari.
Assalamu alaikum, ina jin malam ya samu abin nan. To, muna jiran malam da insha Allahu malam ya sake dawowa, saboda ina jin malam ya samu problem network kamar yadda dai kuka sani yau da kullum insha Allahu. Malam sha yi ƙoƙari a komo kan link ɗin nan ya so mu gani. Mai wuce yanzu. Yawwa, kisa malam a dawo, muna gaisuwa jama'a, ku yi haƙuri, network ne, kun san yadda lamarin yake na yau da kullum na network. Amma in ka zo ka yi ƙoƙari ka share, saboda a je ya je kai ga kowane ne ji tarihin nan na Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu insha Allah. Malam, muna jiran kan ya so ka koma hawowa, ka so mu ba jama'a hanya su ci gaba da ko ka ci gaba da karatu insha Allah. Yawwa. Jama'a ku yi haƙuri, lamari na network wannan bamu da wani hanyar shi. In lamari na wani abu ne to wannan muna iya gyarawa, amma in ya zo na network to shi dai ku yi haƙuri. Ga malam nan ya dawo, za mu koma kawo malam insha Allah. Shi yasa don Allah a gafarce mu. A gafarce mu kamar yadda muke faɗi, network ne to wannan nasu ne. Yawwa, shi yasa a muna haƙuri. Afuwan. To malam, ci gaba da karatu. Afuwan, afuwan jama'a.
Wajen mun ne wani lokaci akwai network na.
Ƙwarai ko matsala yanda
Muna bayani akan Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, mahaifinsa wato shine Sheikh Muhammadu, wato wanda ake masa almukanna ibn Amr, wanda ake masa kinaya da Ibn Amr, shine a Sheikh Muhammad, Sheikh Muhammad da ake masa kinaya da Ibn Amr. Shi wannan Sheikh Muhammad ɗin, na'am, ɗaya ne daga cikin malamai a zamaninsa, jagora ne kuma a cikin harkan addinin musulunci baki ɗaya, wanda muttabi'an lissunna, mai bin sunnan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, mudarrisan zakira, gashi mudarrisan mai karantarwa ne, Zakiran kuma malami ne mai zikirin Allah. Wa kanat ta'tihi ruhaniyatu wa yatlubuna minhu kada ahwaijihi, fa kana yamtani'u minhum yaqulu utrukuni baini wa baina Allah la hajata li bit ta'alluq bi Allah ta'ala. Har ta kai ga cewa saboda yawan azkar da yawan zikiri yana samun kashafi na haske wanda har ruhanai sukan iya zuwa su nemi cewa muna son in kana da wani buƙata ne kake wannan zikirin, to ka gaya mana buƙatar ka, za mu je mu biya maka. Mun san cewa wannan abu ne zahiri, yana iya faruwa, wanda suka saba zikiri sun san wannan abu. Na'am. Suka saba zikiri wanda suka saba zikiri sun san wannan abu. Na'am. Wanda suka saba zikiri duk sun san wannan abin. Ruhani ya bayyana wa mutum, hadisi ma ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da a ce da ku dawwama akan neman buƙatar ku da yawan guduri tare da yadda kuke zama a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce da mala'iku da su bi ku gida gida suna musafaha da ku. To ya kai ga cewa yana haɗuwa da ruhanai suna neman ya aiwatar da wani abu na neman biyan buƙata da su gaya masa, da su masa, amma yana ki saboda yana nuna cewa bai da wani neman buƙata in ba a wajen Allah madaukakin sarki ba, in ji shi a Maulana Ibn Amr Babu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sannan qa'iman bil haqqi lillahi fi sa'ir harakati wa sakanatihi la ta'khudhuhu lawmatu la'imin fillah wa kana lahu baytun fi darihi la yadkhuluhu ahadun li dhikrillahi ta'ala. Ya kasance kullum akwai wajajen da yake ɗaki ne na musamman wanda abin da yake kawai idan ya shiga wannan wajen zikirin Allah ne, bai san ma wani ya zo ya shagaltar da shi. Idan ya shiga zai tsaya ne karatun Alkur'ani, salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam da shauransu. Ɗaki ne wanda ya ware sa kawai a gidansa dan ya kadaita ya bauta ma Allah a duk lokacin da yake nema ba tare da wani ya shiga masa hidimansa ba. Sun bar duniya shi da mahaifiyar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda Allah ya kara mata yarda, sun tabar duniya tare da mahaifin Shehu Tijjani a lokacin wato annoba kenan. To Shehu Tijjanin nan radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda muka faɗa, kakaninsa su ne manya-manyan bayin Allah a zamaninsu, a garinsu, domin su sharifai ne, jinin Annabi Muhammadu ne. Daga cikin kakanninsa shi wannan wato Muhammadu dan Muhtar dan Ahmad dan Muhammad ibn Salim. Muhammad ibn Salim din shi ne kakan Shehu Tijjani na huɗu, wanda shi Muhammad ibn Salim shi ne farkon wanda ya zo garin Aina Madi. Domin da mu koma ne da tarihi ya mai da mu yaya aka yi Shehu Tijjani ya zama jikan manzon Allah. Domin ai jikan Annabi ne, amma kuma gashi yana garin Fas a nan Afirka. To kaga ya kamata a ce a Maghrib dole ya kamata a san me dalilin zuwa su wannan garin Maghrib, kuma da kasancewarsa jinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To Aina Madi shine a kakansa na huɗu, Muhammad ibn Salim. Muhammad ibn Salim ɗin nan shine farko wanda ya zo daga Tafilat ya zauna a garin Aina Madi, kuma malami ne wanda an san sa da ilimi. A nan ne aka samu sunan Tijjani din, domin lokacin da ya zo sai ya auri kabilan Tijjani wanda ake ce musu Banu Tujina. Da ya zo ya auri yar kabilar, sai suka zama su ne kawunan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan kuma al'ada ne na Afirka, idan mutum ya auri gida wanda ya zo shi daga wajen da su da Allah ba su da wannan dangin, to sai su lakaba masa sunar 'Ya'yansu sai su sa musu sunan wannan dangin su domin zuri'an kada ana musu kallon baki a wannan garin. Dalilin da yasa aka fara ce musu kenan Attijani, ake ga Shehu Tijjani. Wannan Tijjani ba da kan Shehu Tijjani ake faɗa ba, nasba ne ga kakansa ta mace, wato matan Muhammad ibn Salim radiyallahu anhu. To dangin su sune Banu Tujina. To shine ake ce ma Shehu Ahmad At-Tijjani, wato jikan wannan Tijjanin. Amma shi Salim ɗin, shi kuma kakan Shehu Tijjani na uku, wanda shine Ahmad, to shine wanda ake ce mishi a At-Tijjani ɗin, wanda aka masa wannan sifa da wannan sunan. Ya haifi ɗa Muhtar, shine kuma baban Shehu Tijjani, wanda shine muka yi bayaninsa da irin iliminsa da tsoron Allahnsa da ibadansa. Muhammad ibn al-Mukhtar shine wanda muka yi bayani irin gudun tsoron Allahnsa da shauransu. To kakannin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, mun so mu wato zurfafa wajen bayanansu, amma idan muka ce za mu zurfafa, la'alla lokaci ba zai ba mu dama mu zurfafa wajen ɗauko bayanansu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya ba. Amma dalilin zuwan su Shehu Tijjani Afirka dalili ne wanda an san shi, dalilin da ya wato takura wa iyalan gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan muka koma a lissaman Shehu Tijjani, za mu ji an gaya mana cewa wato jika ne na Muhammad Nafsu Zakiya ibn Abdullahi al-Kamil ibn Hasan al-Musanna ibn Hasan al-Sibt ibn Ali karrama Allah wajhahu ibn Sayyidatina Fatima alaiha assalam ibn Sayyidina ibnat binti Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To wannan a Sheikh a Sayyidi Muhammad al-Mahdi, shi kakan Shehu Tijjani, wanda shi ne ake ce mishi Muhammad Abdullahi ay Muhammad al-Mahdi Nafsu Zakiya. Idan mutum ya koma da littattafan tarihi, zai ga dalilin wato tarwatsewan danginsa tun a mulkin Abbasiyawa, wanda shine dalilin da yasa suka zo ta Afirka. Aka samu wasu daga cikin 'ya'yan irin su Idris ibn Abdullahi ibn Al-Hasan al-Musanna ibn Al-Hasan al-Sibti ibn Ali karramallahu wajahu. To shi wannan shi Idris ya da wanda suka jagoranci ragamar gudowa suka yi ta nan Maghrib kenan. Idris din shi kanin Muhammad Abdullahi al-Kamil ne, ay Muhammad ibn Abdullahi al-Kamil radiyallahu anhu, wanda ake ce mishi Nafsu Zakiya. Nan Albidaya wal Nihaya, idan muka duba mujalladi na 7, za mu ga wato ilimai wanda zai sa zuciyar mutum ya girgiza, hawaye ya kuka, wanda za ka san cewa da yawa wasu suna da awan cewa suna son iyalan gidan Annabi Muhammadu ne, amma hasali soyayyar ma yanzu akwai soyayyar siyasa, akwai soyayya kuma wacce da ka ga soyayya ce ake yin ta dan Allah, domin akwai soyayya ta ƙarya. Idan muka kula da wani abu ɗaya, tarihi ya ba da tsoro wa duniya, domin wannan silsilar da muka kawo na Sheikh na shi a Sayyidina Al-Hasan, jikan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana da jikoki wanda su ne ahlul kisa'i ɗin nan guda biyu ma'arufai, shine Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husain. Wayannan su ne suka shiga kisa bargon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma da lokaci yayi lokaci, Sayyidina Al-Hasan yayi shahada, Sayyidina Al-Husain shi ma yayi shahada, da sauran jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama. To sai ya zamo wasu sun riƙe jikokin Annabi a matsayin siyasa domin su kafa daula ko su fake da su ko wani abu makamancin haka, Allahu alam. Wannan yasa suka yi ta'ammuli suka bar jikokin Sayyidina Al-Hasan, sai ya zama sai jikokin Sayyidina Hasan tarihin su ma an shafe daga kan Sayyidina Hasan. Abin da zai baka tsoro, dukkanin ka dinga bin littattafai musamman na Shi'a, wanda su suke da awan cewa su ne masoya iyalan Annabi, su suke cewa su ne wanda suke bin mazhaban Ahlul Baiti, amma za ka gane cewa magana ne wani abun a baki, amma a aikace babu shi. Domin abin da yasa nake so in kawo wannan maganar, idan ka ɗauki tarihin shi Sayyidina Muhammad Al-Mahdi Nafsu Zakiya ibn Abdullahi Al-Kamil ibn Al-Hasan Al-Musanna ibn Al-Hasan Sibt, da ka ga cewa tarihin su an watsar da shi, babu ma labarin su. Littattafan su in aka buɗe, hatta shamilin su sai da na saukar domin in samu wani abu daga cikin tarihin iyalan Annabi Muhammadu, musamman jinin Sayyidina Hassan. Daga kan Sayyidina Hassan aka yanke tarihi, ba kowa. Shi an maida iyalansa a matsayin wa'innan ga su sharifai ne, jikokin Annabi Muhammadu, amma an maida su kamar wani wato mutane ne ma wanda kamar wuta ma za su tafi.
Ana musu kallon yan wuta. Shi yasa a nassin littattafan Shi'a zaka ga suna faɗin cewa duk wanda bai yarda da ayyimma al-ithna ashariya cewa su ne Allah ya nassanta za su zama jagorori ba, dan wuta ne, kafiri ne. Ko da walau fadimiyyan au muhammadiyyan au alawiyyan, ko dan Sayyidina Ali ne shi, ko dan Sayyidina Fatima ne, ko da dan Annabi Muhammad ne. To abin da yasa na kawo wannan magana shine Sayyidina Muhammad Al-Mahdi Nafsu Zakiya, kakan Sheikh Tijjani ibn Abdullahi Al-Kamil ibn Sayyidina Al-Hasan Al-Musanna ibn Sayyidina Al-Hasan Al-Sibti. Idan ka ba in banda littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a, ba su da wani tarihi, ba su da tarihi. Kuma abin da zai baka bakin ciki ya kai a koka, domin abin da ya faru a zamanin Yazidu la'anatullahi alaihi na cin mutuncin iyalan gidan Annabi Muhammadu sai da ya ƙara faruwa a zamanin Abi Ja'far al-Mansur da ya dinga kashe iyalan Annabi Muhammadu, kisan da Yazidu ma la'alla bai irin wannan ba, domin kisa ne wanda ake a gintila kayi, ana yawo da kayin ana nununawa nan a kai nan garin, gari gari ake kai kayin jikokin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da a sako jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga tsakanin a hau sama a sako shi, a dinga ɗebo siminti ana zuba mai, yana tsaye haka zai mutu. Wanda idan da za mu karanta za mu ɗauki wani abu daga kaɗan daga ciki. Shi yasa akwai ɗaya daga cikin wanda ba su gane karatu ba. Idan ka ɗauko kisan da ka ga Shehu Tijjani, kakansa Ahmadu ne, shi kuma Ahmadu ɗan Muhammad, shi kuma Ahmad ɗan Almahadi Nafsu Zakiya ɗan Hassan. To a wannan wajen sai wasu suka ce to ai su ba su gani shi Almahadi an rubuta yana da Ahmad ba. Me yasa? Yaya za a yi a ce kuma Shehu Tijjani shi na to da ka duba duk littattafan da ka ɗauka, littattafai da ka ɗauka wanda za su yi ta'arifi na littattafai daban-daban, ba littafi ɗaya da zai ɗauko maka cewa ga ayan Muhammadu Mahadi wane wane wane, kowa ya dai nemi abin da zai kawo. Idan misali muka duba Al-Hafiz Al-Imam Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, duk da magana ne babu isnadi, ya kawo ƴaƴaye daban-daban daban wanda yake cewa wa'innan ƴaƴan Muhammadu Mahdi ne, babu isnadi ba komai. Sannan idan ka kuma Tabakat da wannan ya kawo huɗu, wannan zai kawo biyar, wani ya kawo uku, wani ya kawo ɗaya. Zaka ga yana da ƴaƴa su Hassan, su Aliyu, su Ahmad, su waye, da ga sunan nakin su daban-daban daban, amma sai dai mai wannan littafin ya kawo abin da ya gani, mai wannan littafin ya kawo abin da ya gani. Amma mafi cancantan a ɗau isnadin ƴaƴan manzon Allah shine a bakin ƴaƴansa. Su ƴaƴansa Shehu Tijjani nasabar sunan nasaba ne mahfuzi, an rubuta shi ne kabiran an kabirin, daga wane zuwa wane zuwa wane, tukun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga stamfi ya ce masa anta waladi haqqan, kai ɗana ne na gaske. To abin da nake so in wa mu gane dalilin gangarowar sharifai jinin Annabi Muhammadu, da yawan su ƴaƴan Sayyidina Hassan, saboda bayan an yi rikicin Yazidu, rikici ta kwanta, an sake dawowa an zauna. Shi Sayyidina Muhammad al-Mahdi ya daga cikin wanda suka tada juyin juya hali wajen ya kifar da daular su Yazidawa. Amma a wannan lokacin ya haɗa kai da Banul Abbas, da suka zo sai suka ga kamar sun fi yawa a cikin lamarin. Da an sallama masa a matsayin shine zai zama khalifa na manzo Allah, don a lokacin suna ganin sunan shi Muhammadu ne, babansa sunan shi Abdullahi. Sai suka ce ai Mahadi da manzo Allah yake cewa Mahadi zai zo, manzo Allah ce sunansa sunana ne, sunan babansa sunan babana. To ga Muhammadu ibn Abdullahi, duka da jikokin Sayyidina Hassan da jikokin Sayyidina Hussein ya suka sallama masa, sai ya zama shine jagora a wannan lokacin. To a lokacin da aka zo aka juya daula na Abbasiyya, sai aka samu azzalimi wanda yake yayi abin da yayi, alaihi min Allah ma yastahiquhu, wato shine Abu Ja'far al-Mansur. Idan ka ɗauko shafi na 43 mujalladi na 7 a wannan littafi na Al-Bidaya wan Nihaya na Abul Fida Al-Hafiz Ibn Kathir Ad-Dimashqi, ya ɗauko tarihin wanda littattafai daban-daban, amma za mu ɗauki wannan a taƙaice abin da yake a cikin mu kawo, inda buƙatar mu koma kan wasu littattafan za mu kawo. Idan ka duba ya kawo sun madakala sanatu 144 wa mi'a, da shekaran hijira ya zamo na 144, lokacin fitina ya fara faruwa tsakanin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama da jikokin babban manzo Allah sallama Abbasu, shi ma a wannan lokacin a daula na daula Abbasiyya. To ana ba da bayani a wannan lokacin fi hasara Muhammad ibn Abi al-Abbas as-Saffah an amri ammihi al-Mansur ila bilad ad-Dayla wa ma'ahu al-juyush min ahli al-Kufa Wal Basra. Akwai Muhammad Abil Abbas As-Saffah, sai Abin Al-Mansur, Abi Ja'far Al-Mansur ya turo shi da rundunar yaƙi ya wuce garin Kufa da Basra. Ya je shi da Wasit da Mosul da Jazira, Jaziratul Arab kenan. A wannan lokacin Muhammad ibn Ja'far al-Mansur, wa fiha qadima Muhammad ibn Ja'far al-Mansur al-Mahdi ala abihi min bilad Khurasan. A wannan lokacin shi Muhammad ibn, bari mu je mu wuce kai can gaba yanda ke cewa fiya hajja bin nasi Abu Ja'far al-Mansur wa saklafa al-Maira wal askar Khazim ibn Khuzaima. A lokacin shi Muhammad Abi Ja'far al-Mansur, a lokacin sai ya tafi aikin haji. Lokacin sai ya saka wato Rayyah ibn Uthman al-Muzani a garin Madina, ya cire Khalid ibn Abdullahi al-Qasri, ya ɗaura wannan Rayyah ɗin nan a garin Madina a matsayin shine sarki na garin Madina. Wa talaqqa an-nas Aba Ja'far al-Mansur ila asna'i tariqi Makka. Mutane suka raka shi har zuwa kusan hanyar garin Makka. Ya bar Makka kenan a hajjin sa lokacin na shekaran 144 da Abu Ja'far al-Mansur yayi aikin haji. A lokacin yana neman Sayyidina Muhammad al-Mahdi, jikan Annabi Muhammadu, dan Sayyidina Hassan, ai dan Sayyidina Muhammad, ai dan Sayyidina Abdullahi, dan Sayyidina Hassan Musanna, dan Sayyidina Hassan, wanda an fi sanin shi da Muhammad al-Mahdi ko kuma Muhammad Nafsu Zakiya. Shi a wannan lokacin yana neman ya kashe shi. Sai da me yasa? A cikin jikokin Annabi wanda suka rage, ƴaƴan Sayyidina Hassan da ƴaƴan Sayyidina Hussein, lokacin shi ne tauraron da yake haskawa a cikin su, shi wannan kakan shi Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Amma abin da zai baka haushi, zaka duba duk littattafan shi a baka ga tarihin nan ba. Wannan a hakan ne sai an gana magana Ahlul Bait a ce Ahlul Bait, Ahlul Bait, Ahlul Bait. Wannan yaudara ne. Idan da a faɗi maganin gaskiya, ya kamata a ce dukkanin su ba wanda za a ihmalin sa. Zaka ga in an ce Ahlul Bait, iya a ƴaƴan Sayyidina Hassan, a ce jikokin Annabi Muhammadu, dukkanin su Sayyidina Hassan ne kadai na gari, sauran an ware su. Sauran kamar irin su shi wannan Almahadi wanda ya yi da'awan shine imami a zamaninsa, to a wajen su wuta kenan ya tafi. Tunda nassir ruwaya ne na al-isna a shari'a akan cewa duk wanda ya da'awan man da imamata man la imamata lahu, wannan shi ma ya tafi wuta. Duk wanda ya ce shi imami ne, man la imama, man la nassa li imamati min Allah, in ba nassi ba ne daga Allah, to shi kuma a cikin su lokacin sun sallama masa cewa shi ne jagora a cikin jikokin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Malamai, abin da ya tabbata a littattafai daban-daban daban zaka gani, wa kana fi jumlati man talaqahu Abdullahi ibn Hasan ibn Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Akwai Abdullahi ibn Hasan ibn Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, shi baban Muhammad Nafsu Zakiya. Wannan baban Muhammad Nafsu Zakiya din shine a lokacin suka fito suka tari da Abu Ja'far al-Mansur. Da suka zo, fa ajlasa al-Mansur ma'ahu ala simat. Shi wannan Mansur din wanda ake ce mishi Abu Ja'far, sai ya zaunar da a baban Sayyidina al-Mahdi, Nafsu Zakiya kenan, sai ya zaunar da shi akan shimfiɗa na cin abinci wanda aka musu, shine abin da ake ce masa simat. Shimfiɗa ne wanda za a zuba a sassaka abinci daban-daban daban-daban, akwa shine daban-daban daban, wanda ba mu san a yanzu me da mu kira sunansa ba. A sa abinci daban-daban, kamar dai za a yi dina ko za a yi wani abu, tebur na abinci misali, a yanzu za a iya ce masa tebur na abinci. To da aka zauna a wannan wajen, sun maja'ala yuhadithu bi iqbalin za'idin بحيث ان المنصور اشتغل بذلك عن عامة غذائه وسأل عن ابنيه. Sai shi wannan Abi Ja'far al-Mansur yana ta magana da shi baban Sayyidina al-Mahdi, jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi. A lokacin yana ta tattaunawa da shi, shi ya tsufa, ya kai shekara 74 kenan a wannan lokacin, shekarar shi kusan 74 zuwa da uku zuwa da burinsa, yaya bai ga Muhammad Nafsu Zakiya ba, yaya bai ga Ibrahim kanin Muhammad Nafsu Zakiya ba, ‘'ya'yan shi Muhammad, a shi Abdullahi Kamil kenan, jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a wannan lokacin sai yake ce masa wasa'ala an ibnihi ibnaihi, yake ci abinci shi sarkin, saboda abin da ke ransa ba abinci ba ne. Sai ya tambaye shi, ina yayanka ne kan, ina yayanka Ibrahim wa Muhammad, ina suke? Lima la ja'a lima annas, ya ban gansu a cikin tawagan mutanen da su tare ni ba. Fa khalafa fa halafa Abdullah ibn Hasan Abdullahi dan Hassan, jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baban Muhammad, yadri aina sara min Abdullah. Yace wallahi ni ɗin nan ni kai da ban san inda suke ba. Tun a lokacin buya suke yi ta maya, wani zai ce na san su, su ma suna buya, ba a san su ba, balle ƴaƴansu. Ƴaƴansu ma ba an shafe tarihin su daga kan wannan wajen. Duk wani tarihi sai dai a samu a gidansu, amma babu shi a littafi. An hana musu ci gaba, an hana musu rayuwa kamar yadda kowa zai yi. Wannan yasa suka gudo dukkaninsu suka zo su Maghrib. A nan ne aka samu a Idris, shi ne aka ana ce Daulatul Adarisa. Maghrib ɗin nan da muke ji na yanzu, to jikokin Annabi Muhammadu sallama, jikokin Sayyidina Hassan, su suka je suka kafa Maghrib. Su suka je suka kafa Maghrib, shi yasa ake ce mata Daulatul Adarisa. Duk littattafan ka duba zaka gani, shi wannan Idris din shi ma ɗa ne ga wannan Abdullahi wanda yanzu muke ba da labarin shi, ya zauna da shi a Abu Ja'far al-Mansur. Sai yake cewa ya ban ga 'ya'yanka ba, me yasa ba su zo ba? Yace na rantsa Allah, ni ma har yanzu ban san inda 'ya'yana suke ba. Shi kanshi bai san inda 'ya'yansa suke ba, balle 'ya'yansa, balle jikokinsu. Wa sadaka fi dalika, kuma gaskiya yi, shi ma lokacin bai san inda 'ya'yan suke ba, sai da ana neman su ta duk yanda za a yi, ana ta musu hila yanda aka ce, saboda me? An gani mulkin da ake yi mutane sun fi gamsuwa da su, su fi yarda da su. To a wannan lokacin, wa ma zaka illa anna Muhammad ibn Abdullahi ibn Hassan kana kad bay'ahu jama'atun min ahli al-Hijaz fi awakir dawlati Marwan al-Hammar bil khilafati. A lokacin akwai Marwan al-Hammar, gab zai bar duniya, mutanen Hijaz da garuruwan Larabawa dukkaninsu sun zo sun yi mubaya'a, sun ce ga jagoransu a yanzu wanda da su bi ya zama shine wato mai kula da su, wanda yake riƙe da khilafanci na Annabi sallama, shine Muhammadul Mahdi, nafsu zakiya kenan. Da aka jumla ce masa Mahadi domin su jikokin Annabi suka ce a wannan lokacin mahadin da Allah ke nufin nan shine. Da kusan ijma'in su haka suka faɗa a wannan lokacin. Amma duk wannan ba tarihin su a littattafai, sai littattafan Ahlus sunna. Kuma yanzu da an tashi magana a ce maka to ai mu ne muke son iyalan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganan dole mu faɗi gaskiya. A nan sun yi imali mai ƙarfin gaske, an toza ta jikokin Sayyidina Hassan, an shafe tarihin su, babu shi a littattafai. Wannan insha Allah za mu bayyana wannan abu, amma nan mu hadafin mu shine mu kawo wa duniya dalilin barin wato jikokin manzo Allah sallama daga garin Madina zuwa garin su Maghrib, garin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda su suka zo ta kafa wannan daular. To a wannan abin da ya faru, wa kana fi jumlati man ba'ahu ala zalika Abu Ja'far al-Mansur. A lokacin shi kanshi Abu Ja'far al-Mansur din ya sallama akan cewa Muhammad al-Mahdi nafsu zakiya shine zai zamo khalifan Annabi Muhammadu, amirul mu'minin na wannan zamanin. To da lokacin da aka zo sai suka yi ƙarfi da yaji suka murɗa, domin shi ya yi wanda suka sa ƙarfi suka kifa daular Banu Umayya, su suka sa ƙarfi, jagora ne a cikin su, hasali babban komanda ne, kuma kowa yana masa kallon kawai Imamu Mahadi ne. An tafi a kansa tafiya na hakika. Jikokin Annabi sallama sun yi ta bada rayuwarsu, ana yanka kansu a kansa. Jikokin Annabi Muhammadu sallama a matsayin cewa suna ganin cewa shine mafita, yadda aka ce farraja ajjala Allah farjana ko wani abu, to wannan farjin a lokacin a kansa ake faɗi. Har babansa da kansa yana cewa mun zaɓi za mu mutu duka mu ba da jinin mu a kanka. Shi Sayyidina Muhammad al-Mahdi nafsu zakiya kenan. A wannan lokacin Abu Ja'far al-Mansur yana da wanda suka masa baya. To sai yake ganin idan har na bar shi to da matsala, mutane ba za su ga masallama mun ba, la'alla mulki na ina yin wani barna, tun da shi dama mabarnaci ne Abu Ja'far al-Mansur din, za a zo a bar shi a koma kan jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam na yaqini. To sai yake neman koya ne ya kashe su, domin su kaɗai ne suka zama masa bala'i. Shi ko lokacin jikan Abbasu ne, shi ma yana cikin wato Banil Abbas kenan. To a wannan lokacin shi a Abu Ja'far al-Mansur sai wa zalika qabla tahwil ad-dawlati ila Bani al-Abbas, tun kafin ma a juya daula zuwa ga Bani al-Abbas, an gama mubaya akan cewa shi a nafsu zakiya shine dai zamo khalifan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma a ɗaya daga cikin imamai na iyalan gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Falamma sarat al-khilafatu ila Abi Ja'far al-Mansur, khafa Muhammad ibn Abdullah ibn al-Hasan wa akhuhu Ibrahim minhu khawfan shadidan. A lokacin da aka zo kawai shikenan Abu Ja'far al-Mansur sai ya karɓi khilafanci, sai suka ji tsoro, sai suka gudu suka bar gari, da shi da ɗan uwansa Ibrahim kaninsa ne, suka gudu suka bar gari. Aka yi ta neman su, domin su suka tsaya aka yi yaƙin abin.
Aka juya yancin, aka yi komai. To kuma ga wani wanda suna ganin zai zama musu barazana, ya suka gudu. Wa zalika li anna al-mansura tawahhama minhuma annahuma la budda an yakhruja alayhi. Shi Mansur din sai da ya san azalunci yayi. Ka riga ga yanda aka yi da sharadi da komai cewa wani shine jagora. To kuma yanzu an zo kun juya abin kamai da shi kanka. To yana tsoron cewa kar a zo shi wannan a Muhammad Nafsu Zakiya da ɗan uwansa Ibrahim su fito su yaƙe shi. Shi yasa sai ke neman shi kuma ko halin kakanni ya kashe su. Su kuma wannan ba shine abin da ke magaban su ba ko abin da ke zuciyarsu. Wallahu ta'ala alam. To a wannan lokacin da Mansur ya yi niyan wannan abun, sai ya takura. Kama arada an yakhruja ala Marwan, kamar yadda shi Marwan wanda ya gabata sun tsara da su fita saboda zaluncin da yi. Wallazi tawahhama minhu Mansur waqa fi fa zahaba haraban fil bilad ash-shas'ati fa sara ila al-yamani thumma sara ila al-hindi thumma tahawwala ila al-madinati faktafaya biha. Sun yi ta yawo a wannan lokacin, jikokin annabi sun watsi a lokacin, sun tafi har Yaman, sun je har India tun a wannan lokacin. Akwai wanda ma da ya je India ma aka munafince shi, aka tura sako, yana zuwa aka yanke kansa, aka turo da kayansa. An yi abubuwa da yawa wanda wannan a daula ne na Banul Abbas aka yi. To amma a wannan lokacin su Banul Abbas sun ja wasu daga cikin wato wasu daga cikin jama'a, musamman wasu daga cikin wanda suke ganin kamar za su zama musu barazana, amma ba 'ya'yan Sayyidina Hassan ba misali. Sun jajja wasu daga ciki, sun nuna cewa su lamince su, ba za su yaƙe su ba, sannan kuma ba za su cutar da su ba. Kamar yadda shi ma wannan Muhammadu Nafsu Zakiya sun iya ƙoƙarin yadda su saye shi da kuɗi ya yadda tukun, sai su ba shi guba ya sha ya mutu, shine sai ki yadda. To a wannan lokacin da aka shirya za a yi wannan abun, fa zahaba haraban fil bilad shasi'ati, suka tafi Yaman, suka je har kasan India, sannan tukun suka dawo garin Madina, suka buya a garin Madina saboda yawan masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fadalla ala makanihim al-Hasan ibn Zaid, akwai Hasan ibn Zaid ya nuna yadda suke, suka gudu da ya nuna yadda suke. Fastadalla alaihi al-Hasan ibn Zaid wa dalla alaihima thumma kadhalika saba ilman alaihima. A wannan lokacin, wal ajabu minhu anna min atba annahu min atba'ihima. A lokacin shi wannan wato Ibn Zaid din Al-Hasan ya daga cikin wanda suke suna da awan cewa mu mabiyan Ahlul Bait ne, eh mu muna tare da su, amma ashe shi munafiki ne, yana zo da su ne ya ɗauki maganar su ya kai, ya ɗauki magana nan ya kai wannan magana. Wa shahada al-Mansur bi kulli tariqin ala tahsili ma falam yattafiq lahu dhalika wa ila al-an. A lokacin shi Mansur din yayi ta neman ya neme su a ɓoye ne ya kashe su, ya rasa. To shine ya taso da ƙaryan da ya zo aikin haji, ya zo garin Makka, aka rako shi ya gangaro Madina, yana neman su ya musu hira ya kashe su. To da ya ga bai same su ba, falamma sa'ala abahuma anhuma, ya tambayi baban su, halafa, ya rantse masa shi bai sani ba, bai san ma ina suke ba. Summa alaha al-Mansur ala Abdullah, Abu Ja'far al-Mansur sai ya takura wa Abdullahi al-Kamil, sai ya ga mai yanda yayansa suke, Nafsu Zakiya, Ibrahim din kenan, shi ma ɗansa ne, sai ce sai an nuna masa yadda suke. To a wannan lokacin ne har ransa ya ɓaci, fa gariba Abdullahi min zalik, sai Abdullahi Nafsu Zakiya, Abdullahi Kamil ransa ya ɓaci. Da ransa ya ɓaci, wakala ya ce wallahi law kana tahta qadami ma dalantuka alaihim, da wa'innan ƴaƴanan suna cikin ɗaki na ko suna gabana a nan, wallahi ba zan nuna maka su ba. Kai a matsayin wani ba zan nuna maka su ba. Lokacin ransa ya ɓaci. To a lokacin da ya haka, fagadibal Mansur, shi kuma Abu Ja'far Mansur dama mutum ne mai girman kai, sai ya nuna ya yi fushi, ya nuna ya yi fushi. Wa amara bi sijni, ya yi umarni ya ce a ɗauki sayyidina Muhammad ibn Abdullahi al-Kamil, a sayyidina Abdullahi al-Kamil ɗin jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ya ce a ɗauke shi a je a bi prison ɗinsa, a je a kai shi prison. Wa amara bi bai raqiqihi wa amwalihi, yasa aka kwashe dukiyansa da dukiyansa da bayansa, duk yasa aka kwashe aka ci an sayar. Kaga tun a wannan lokacin wai ganima kenan, wai a kwashe ƴaƴan wato dukiyan jinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A duk wannan tarihin da kake ji ana karanto maka, wanda suke cewa su ne masu wai mai na albati, babu a littafin su, babu. Da ka je wajen su mai albati har shamila na su ka soke, kana sokewa abin da suna maka kawai da a sa maka Ahlul Baiti, da an sa Ahlul Baiti sai a sa maka al-Imam Ali alayhi salam, Sayyidina al-Hasan alayhi salam, Sayyidina al-Husayn alayhi salam, shikenan.
To jama'a, har ila wa yau dai kamar yadda kuka sani dai shi haƙuri. Allah ya saka muku da alkhairi. A yi haƙuri da network insha Allah. A yi haƙuri, malam na nan to malam ya sake dawowa. Muke muku ta salati da yawa saboda mu imma waɗanga network babu salati da yawa. A ringa salati da yawa ƴan uwa. To Allah ya saka da alkhairi, malam ya dawo. Bismillah malam.
Amin. A yanda ake abin da yake faruwa, muna ba da tarihin irin wannan abubuwa ne da yake faruwa, ba wai domin muna irin abin da su Shi'a ko kuma wasu daga cikinsu suka nuna cewa haka ne soyayya iyalan gidan Annabi. A'a, muna yi ne domin ƴan uwa su sani in har mutum zai ce yana son iyalan gidan manzo Allah, duka zaka hada, duka zaka hada, kamar yanda wa'inda suke da wancan su suna son sahabbai, amma kuma sai a ware Sayyidina Aliyu kaga ana kai mai hari. Mu kaga ba mu tare da wa'innan. Amma mutum ya zo yayi da awan cewa yana son iyalan gidan Annabi Muhammadu kuma yana kafirto su a cikin su, wannan abubuwan da ya faru da su abu ne wanda ya kamata a damu a kansa. Tarihi yana zubar da hawaye a duk lokacin da aka yi mai wannan abu, domin su kansu suna nan ne, kansu tare suke. Ƴaƴan Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, duk jinin ɗaya ne, domin jinin nan na manzon Allah ne, jinin Sayyidina Fatima ne, jinin Sayyidina Aliyu ne, jinin Sayyidina Hassan da Hussein duk ɗaya ne, domin sayyida shabab aljannati ne. Amma na yaya ne za a yi a ce wai ya zama ma wai kamar wani wai an ware duk ƴaƴan Sayyidina Hassan dukkaninsu wa'innan babu wani nagarta kenan tare da su, ba wanda ya cancanta ya zama wani imami. Yau gashi su sun yi ijma'in akan tabbatar ma shi Sayyidina Muhammad al-Mahdi a wannan lokacin. Amma ya aka cire wannan tarihin ba wai domin ba a sani ba, sai domin a'a a nuna maka kamar su ba shahidai ba ne. Ke yasa abin yake da zafi. Duk wanda ya karanta wannan tarihin abin da ya dame sa. Abin na to a wannan lokaci ana cikin wannan hali, shi a yasa aka kama Sayyidina Abdullahi al-Kamil ibn Sayyidina Abdullahi al-Kamil ibn al-Hasan al-Musanna ibn al-Hasan al-Sibti, shi Abu Ja'far al-Mansur kenan. Wannan Banu al-Abbas ne. Abinda Umayyawa suka yi, Banu Umayya, haka Banu al-Abbas su ma suka yi wa iyalan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya sa an kama shi, sannan kuma yasa aka dinga kama su, ana kama wannan, a kama wannan. Falabisa fi sijni salasa sinina, sai da shi Abdullahi al-Kamil ya zauna shekara 3 a kurkuku. A kurkukun ma ya mutu. Kurkukun ma malamai suka ce kisan keta aka masa, kisan yunwa. Bayan yunwa an ɗanɗana yunwa, sannan aka dinga ba mutum guba ko wani abin da dai ba zai hana shi rayuwa. Wasu ce a'a zuciyarsa ne buga, amma ba wani bugun zuciya. Duk maganganu wannan an kawo a ce, amma dai a prison din aka kashe shi. An kashe wannan babba ne wanda yana da alaka kai tsaye da Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, dukkaninsu. Amma ga irin kisan da aka masa, kisa na guba. Amma a ce wai tarihi bai yadda a faɗi wannan maganar. Allah ya sauke. Wannan abin da ya faru ga shi a shekarun da wa asharu al-Mansur, wa asharu al-Mansuri bi habsi Bani Hassan. A lokacin duk ɗaya na ɗan Sayyidina Hassan, in kai ɗan Sayyidina Hassan ne, in ka da jini da Sayyidina Hassan, sai aka dinga neman su ana kama su. Su sai suka ce to mu da mu zauna, da mu haɗa kai da ƴaƴan Sayyidina Hussein, da mu kuma tara ƴaƴan Sayyidina Hassan duk mu kama su. Wa'innan wanda suka yi wa'innan, akwai abin da Banu Umayya suka yi, Umayyawa kenan, na wasu karairayi da wato kuce don su ga sun karza na iyalan Annabi Muhammadu. To akwai abin da Banu Abbas suka haɗa kai da wasu a wannan lokacin masu ƙaryan intisabi da jinin manzo Allah sallama, suka ƙirƙiri karairayi, domin da kaji wa'innan hadisan karairayi ne. Bayan da za a ce wai jinin Annabi Muhammadu ne sallama, a ce daga Sayyidina Hassan Allah ya yanke shi, inna shani aka wal abtaru, bayan an haifa ya haifa ƴaƴan kuma bayan Allah ne, wa'inda ma wasu ake musu kallon imamai ne a ƴaƴan Sayyidina Hussein sun sallama ma jikokinsa su ma.
Domin su tsakaninsu akwai soyayyen juna, amma sai da aka bari bayan su sai aka zo aka taitaye maganar, sai aka nuna cewa duk ɗayan Sayyidina Hassan in ma mutum salaha ta bayyana har yake zama jagora ya kuma yadda da wannan jagorancin, to ya fita musulunci, ya zamo wanda ma gaba ɗaya ƙarshen ta a wannan mutumin duk wanda ya wannan imamata min Allah wa laysa bimamin, gashi gashi dai maganganu wanda da ka gani da ka gani ka san cewa son zuciya ne. Allah ya kiyaye mu. To abinda a wannan lokacin ya faru kenan, Abu Ja'far Mansur sai ya kama duk ƴaƴan Sayyidina Hassan. In kai jika Sayyidina Hassan ne za a kama ka, musamman Al-Hasan Siddi. A wannan lokacin aka dinga kama ƴaƴan duka, aka kama su a kulle su. To bari ka ji abin da ya faru an akhirihim, daga na farko har na ƙarshe. A lokacin babban su shine Abdullahi al-Kamil, Allah ya kara masa yadda. Wajadda fi talabi Ibrahim wa Muhammad jiddan, ya dinga neman Ibrahim dan Sayyidina Abdullahi al-Kamil, dan Sayyidina Hassan, dan Sayyidina Hassan al-Musanna, Hassan dan Sayyidina Hassan ibn Ali ibn Abi Talib alaihi musallam. A wannan lokacin yasa ana neman su. To a wannan lokacin su ma suna nan, sukan fito aikin hajji su zauna a garin Madina lokuta daban-daban daban, amma kuma Allah bai nuna wa Abu Ja'far al-Mansur ba. Shi kuma a lokacin Abu Ja'far al-Mansur na ta neman su. To waqad wada'ahuma ala amrihima amirun min umara al-Mansur yuqal lahu Abu al-Asakir Khalid ibn Hassan. Akwai Amir ibn Hassan wanda ake cewa Abu al-Asakir, shi yake ba su ƙarfafa, yana taimakon su idan sun gudu, yana hana hanya. Don haka ya faru, akwai wani ma wanda shi ma ya irin wannan abin a garin Iraki da sauransu, daga cikin jagororin amirai na shi Abu Ja'far al-Mansur din. In ma ya ga kai munafiki ne wanda kana so ka je ka sanar, sai tura da dare a kashe ka. To sun samu su mataimaka masu tsoron Allah wanda su ba a ma faɗi sunan su ko a ce ga wanda suke wani ko wani makamancin haka. To bayan nan sai suka shirya cewa idan su je su tara Abu Ja'far al-Mansur idan ya je tsakanin Safa da Marwa yana aikin hajji. To sai shi Sayyidina Abdullahi Kamil baban su sai ya ce bai yadda ba, kar su yi haka, domin waje ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, bai kamata su je su aikatar da wannan abun ba a matsayin su na jikokin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To da ya gaya musu wannan, sai ashe kuma kafin su je labari ya zo mashi Abu Ja'far al-Mansur da su kawo masa hari. Sai ya shirya yana son su zo, shi ma ya tsara yadda za a yi. Da ya ga ba su zo ba, sai dinga tambaya yaya aka yi ba su zo ba, sai aka ce masa ai baban su ne. To a nan ne ya ƙara turawa aka je prison ana gana masa azaba. Da an je an kulle shi da duk ƴaƴan jikokin sai na Hassan, to sannan ya kuma azabtar da su ta inna lillahi inna ilaihi raji'un. To a wannan lokacin fanahahu Abdullahi ibn Hassan li sharaf al-buqa wa qad tala al-Mansur ala dhalika wa alima bima mala'ahuma dhalika al-amir fa'azzabahu hatta aqarra bima kanu tamala'u alayhi min al-fath bihi. فقال وما الذي صرفك عن ذلك؟ فقال عبد الله بن حسن نهانا عن ذلك. فأمر به الخليفة فغيب في الأرض فلم يظهر حتى الآن. Tun daga wannan ranar shi wannan Abul Asakir din shi ma har yau an halakar da shi, an ɓadda shi, labarinsa ma babu, babu labarinsa, ba iyalansa ba. Abubuwan da aka yi an yi ta yin haka ne, shi sa ƴaƴan Annabi Muhammadu a wannan lokacin suka tarwatse, wasu suka tafi har India, tun daga garin Makka fa har India. Indiyan nan wasu suka tashi daga wajen, wasu suka dawo Yaman, wasu suka je wani garin ma in ka je in an san ka sai a tura ma sarkin garin, muna son kan wane da mu biya ka kaza. Sai a nemi wasu terrorists sai su je su kama jikan Annabi su yanka kanshi su dawo da kayan. A lokacin ne to aka samu Idris ibn Abdullah, Idris ibn Abdullah al-Kamil din. Shi ma Idris dan Abdullah al-Kamil shi ne kanin su Nafsu Zakiya, ya kwashi wasu tare da ƴaƴan Nafsu Zakiya din aka ɓoye su. Yayin lokacin ma za su ce maka ƴaƴa na wani da wani ne, ya za su yi gaya maka ƴaƴansu? Ba za su ma gaya maka ba. Shi yasa malamai suka yi iddirabi. Yau ma da a samu ruwayan da a ce sahihai ne, wani ya rawaita ya ce iya ƴaƴan Abdullahi al-Kamil su biyar ne, wannan ya rawaita ce su uku ne, wannan ya rawaita ce su huɗu ne, kuma kowanne a samu ruwayan sahihi ne zuwa gidan, to ruwayan ta ɓaci don an samu iddirabi. Don ni za mu kafa hukunci? Dole sai dai mu jira ikirari wanda shi ne tabbatar da shaida. Sannan sun zauna a garin Maghrib, sun ci gaba da yaɗa zuri'ansu, suka kafa daula guda wanda har yanzu babu daular da Allah ya mata albarka irin daular su, daular Maghrib har yanzu. Domin gari ne ga arziki, ga zaman lafiya, ga soyayyar juna, ga bin doka, ga ba kafirci, ga musulunci, duk Allah ya tara musu. Allah ya ba su, ba su da fitina, ba komai, ba ta'addanci, saboda jikokin Annabi ne suke jagoran komai. Wallahi duk duniya babu kamar su, saboda zaman lafiya, su ba su taɓa jin bala'i ba. Kaga wannan me ya kawo haka? Wa'innan jikokin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. To bayan abin ya faru, bayan an yi haka, fa amara bil khalifa fa ba, har yau Shi ma ba a san yadda yake ba. Wa qad istashara al-Mansur man ya'lam min umara'ihi wa wuzara'ihi min zawi ar-ra'yi fi amri bani Abdullah ibn al-Hasan ibn Hasan wa ba'atha al-jawasis wal qussat fi al-bilad falan yaqa lahum ala khabarin wala zahara lahum ala ayn wala asr. A wannan lokacin shi kuma ya baza security ko ta ina, in dai aka ji wa'innan ƴaƴan Hassan ne, ko waye ne a kama shi, balle wa'innan Ibrahim da Muhammad. Duk inda aka ji mutum aka ce dan Hassan ne, sai na Hassan, a kamo shi. A lokacin su suka kirkiri masu da suka iya ƙarya, suka kirkiri makaryata. Wa'innan makaryatan su suka kirkira, suka ce ƴaƴan Sayyidina Hassan gaba ɗayan su ba bayan Allah, ba wani imami a cikin su. Na'am, alar ragmi cewa ba mu inkarin imamai guda 12 a nafsin kansu. In an ce jikokin annabi ne, sayyidina al-Baqir, sayyidina waye, duk wa'innan babu wanda muke inkari a ciki, dukkanin su imamai ne, mun yadda. Amma wani ya zo ya ce kuma wai iya wa'innan ne nagari a jikokin annabi Muhammad, yayi ƙarya. Kowa ya shi ya kirkiri ƙarya kuma ya musu ƙarya, ya musu ƙarya, domin bayan Allah bai faɗa ka ba, da zai kawo mana a hadisi, da zai kawo mana a Qur'ani, ba wannan maganin. Wannan wa'innan Abbasiyawa su suka kirkiri wasu da da'awan suka ce mu masoya albaiti ne, domin su Abbasiyawa makircin da suka yi ya kusa fi na Banu Umayya, domin su da suke yin abin sai suna kashewa, suna cewa ai ƴan uwanmu ne, mu ne, mu ma sharifai ne, sai su kashe su kuma su ce mu sharifai ne. Shi yasa sayyidina Abdullahi kan nake cewa Allah ba ruwansa, ba kuna da awon ku sharifai ne ko mene, Allah zai azabtar da duk wanda ya cuci iyalin manzon Allah. Allah zai azabtar da shi, Allah ba zai bar su ba, domin wannan zalunci ne, ba wai ijtihadi ba ne ko wani abu wanda aka yi shi, a an yi ne kan zalunci, zulman wa udwana. To bayan an yi wannan, kaga kuma aka yanke jinin su, aka mamaye da su kaman ba ma jikokin Annabi Muhammad ba, aka yanke jinin su kawai gaba ɗaya. Allah ya sauke. To a lokacin da haka ya faru, ana ta neman 'ya'yan Sayyidina Hassan, duk inda 'ya'yan Sayyidina Hassan suke ana neman su. To ja'a Muhammad ibn Abdullah ibn Hassan ila ummi fa qala: ya umma, inni qad shaqaqtu ala abi wa umumati wa laqad hamamtu an ada yadi fi yadi haula'i li ariha ahli. To shi Sayyidina Muhammad nafsu sakiya a lokacin ne sai ya fito daga yanda ya buya, ya zo ya samu ita mahaifiyarsa, ya ce mata: ni ina zo yanzu, yau zan bayyana, gobe zan je in sallama, in mika musu hannu su kama ni kawai, duk abin da suka so su min a kan a cigaba da cutar da mahaifina. Ga kuma dukkanin 'ya'yan Sayyidina Hassan an kama su ana azabtar da su, sai yau kaji an ce an kashe wani, jiya an kashe wani. Yace zan bayyana. To ita ta tashi ta samu babansa, babansa ya ce to bari ka ji abin da suka ce. Da ce ta faɗa, sai ya ce: la wala karamata, wallahi ba mu yadda ba, ba mu ba da dama ba, babu ba yardan mu a ciki. Ai ko a yaya ne in an yi haka ba a karrama ba. Dukkanin iyalan annabi na cikin prison haka suka faɗa. Bal nasbiru ala amrihi fala'alla Allah an yafta ala yadayhi khairan. Za mu zauna a wannan lamarin, muna kyautata zaton wannan dan mu Muhammadu shine al-Mahdi, shine wanda zai kawo alkhairi da iyalan annabi duka za su huta. Wa nahnu nasbiru wa farjuna bi yadillah, in sha'a farraja anna. Shine abin da nake faɗa. Su a lokacin suna magana wai ajjalallahu faraja wani, to wannan Muhammadu nafsu zakiyan ne. To a wannan lokacin suna faɗin haka, wa in sha'a dayyaka wa tamala'u kulluhum ala dhalika rahimahumullah. Dukkanin suka haɗu akan cewa shine jagoransu, kuma suna fatan shiriwa da kuma nukila alu hasanin min hafsil Madina ila hafsin bil Iraq. To a lokacin da aka ga an gagara samun su, sai aka kwashe su daga garin Madina. Duk iyalan gidan Sayyidina Hasan aka kwashe su kaf, aka nufi da su garin Iraki. To a wannan lokacin da 'ya'yansa wanda ya haifa da wa'inda tun daga an kama da to zuri'ansa ma sai dinga ɓoye su, tunda kowa ma a cikin su wannan ya gudu yayi nan, wannan ya gudu, in ya je 'ya'yansa a wani waje ya ce uwan ta ɗauke su ta yi can da su. In an tambaye su ma bai da 'ya'ya wa'innan, saboda burinsa kar a yanke wannan jini na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aka tafi da su Iraq a cikin kukumi, an sa musu sasari ta ko ta ina a jikinsu. Wa kana ibtida'a taqyidihim min ar-rabzati bi amri Abi Ja'far al-Mansur. A lokacin akwai Muhammad ibn Abdullahi al-Uthmani, jikan Sayyidina Uthman, Allah kara masa yadda, dan Abdullahi dan Sayyidina Usman, Allah kara masa yadda. Shi ma yana da alaka da Sayyidina Al-Hussein, amma shi na tare da su da Sayyidina Hassan, afwan, yana tare da Sayyidina Hussein, amma Ibrahim dan Abdullahi dan Hassan dan Hassan dan Imam Ali, shi kuma na auren yarsa.
To lokacin sai ya zamo shi kuma yana tare da su, na ba su taimako a ɓoye. Shi ma aka zo aka kama shi, aka masa kisa ta wulaƙanci, aka tsinke kansa. Duk wanda na Hassan to ya kashe ka. Shi yasa jinin Sayyidina Hassan su suka fitar watsuwa, suka fi yaɗuwa a wannan lokacin. Domin bayan an yi wannan fa na Sayyidina Hussein ne, Allah ya kara musu yadda, shahidu Karbala. To shine aka zo kuma aka kirkiro wannan sabon tafiya din domin a karar da su. To wayannan abubuwa da suke faruwa, an yi abubuwa daban-daban. Wa kana akha Abdullahi ibn Hassan li ummihi wa kanat ibnatuhu tahta Ibrahim ibn Abdullahi ibn Hassan. To a wannan lokacin idan mutum ya tashi a nan ya ci gaba, zai ga yadda aka yi shi wannan jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, kuma jikan Sayyidina Usman radiyallahu anhu, da aka kama shi sai da aka fara zane shi, fari ne, suka cire masa riga, he kan ce zinare, inji mai ruwaya, yanda ka san zinare, amma da suka fara zane shi sai da suka mai da shi baki wa da tandun mai zana, sai duk jikinsa sai da yayi baki tukunna suka saka shi a prison, ƙarshe kuma suka kashe shi. Har yara ana zuwa a samu ƴaƴansu, jikokin Sayyidina Hassan, in an ga jika ne yaro ƙarami, sai a tafi da shi can sama, sai a hurgo shi, sai a sako mai dutse. An yi ta irin wa'innan abubuwan. Gari guda an yanka mutum 500 kawai dan sun zo sun tsaya a hanya sun ce su suna tare da ƴaƴan Sayyidina Hassan. Akan haka ke da aka tara jinin Sayyidina Hussein din ma duka aka tara su da Qurayshawa, aka ce musu kuna tare da ƴaƴan Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein a wannan lokacin, domin kawai nema ake yi ko yaya ne, in dai mutum zai ba da wala'i akan wannan abin da aka kashe shi, saboda an ga jagoran jinin Annabi a wannan lokacin shi dan Sayyidina Hassan ne. To a wannan lokacin abin da suke nema su ga sun kai su bango. To abin da ya faru kenan, aka kirkiri wannan abin har aka zo shi wannan khalifan yayi abin da ya ga dama, aka dinga wulaƙanta su. Shi Abu Ja'far al-Mansur ya tafi ya je shi a cikin wajen da aka kama su a Iraq kenan da shauransu. A lokacin shi sai na Abdullahi al-Kamil ya kira sai yake ce masa, haba Abu Ja'far al-Mansur, mu fa ba haka muka muku ba ranar da muka kama ku a Badar, ba haka muka yi. Ma'ana yana mai ishara da sayyidina Abbas da manzo Allah sallama aka kama sayyidina Abbas, annabi cewa ya biya diyya, ba fa haka yi muku ba sallallahu alaihi wasallam, ba haka annabi Muhammad ya yi mababbansa ba, kakan ku duk tuna haka ku haka annabi ya masa, haka kuka bana. Allah gafarta musu. To a wani lokacin Ja'far al-Mansur ya sun koyar da kai, shi sai na Abdullahi Kamil ya tofa masa yawu. Bayan ya tofa masa yawu da wasu jama'a duka suka watse, suka wuce, suka tafi. To tun daga wannan lokacin ne suka koma, walamman tahu ila al-Iraq ubisu bil Hashimiyya wa kana fihi Muhammad ibn Ibrahim ibn Abdullah ibn Hasan. A lokacin akwai dan Ibrahim ɗin ma, kanin Nafsu Zakiya, shi ma dan kanin sa ma sun kama shi a wannan lokacin, yana cikin wanda aka yi prison ɗinsu, domin in dai kana jini sai nasa da a kama ka. To abin da ya faru bayan an yi wannan abin a wannan lokacin, wa kana jamilan fatiyan, yaro ne kyakkyawa mai kyau, an sa masa sunan Muhammad Nafsu Zakiya shi ma a wannan lokacin. Fa kana nasu yazhabuna liyanzuru ila husnihi wa jamali. Yan gari suka dinga fitowa, har zuwa ake aje a dan ba da cin hanci a gidan prison dan a kalli yaron saboda kyansa, sai da ya ɗauko kyan Annabi Muhammad. Domin a tarihi sun tabbatar cewa shi wannan Nafsu Zakiya ya daga cikin wanda jikokin Annabi bayan Sayyidina Hassan da Husaini ba su ga mai kama da Annabi irinsa ba, sai da yanda yake da kyau da dare ga halaye, sai da irin yadda yake da wannan kyau na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ma gashi nan Muhammad ibn Ibrahim ibn Abdullahi al-Kamil ibn Hassan ibn Hassan ibn Ali, shi ma ya ɗauko wannan kyan nasa. To ya zama har biyan kuɗi ake ana zuwa ana kallon kyansa saboda ya ɗauko kyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakana to bayan an yi, ana ce mishi Addibajul Asgar, sunan shi kenan Addibajul Asgar. Sai da shi Addibaj ɗin sunan Muhammad Nafsu Zakiya ne, suna ce mishi Nafsu Zakiya, suna ce mishi Almahadi, suna ce masa Addibaj. To wannan da aka sa masa suna sai suka ce mishi Addibajul Asgar. To bari ka ji abin da ya faru. Fa ahdarahu al-Mansur bayna yadayhi wa qala lahu amma wallahi la aqtulannaka qatlatan ma qataltuha ahadan. Yace wallahi kai yaro na ka kai ma nan gaba za ka zama mana fitina, tunda kana kawo da Nafsu Zakiya, kallon ka ma ake dan kyau. To wallahi sai na maka kisar da ban taɓa yi mu wani ba.
A tarihi ma wannan kisan ba a yi ba. Aka sa aka kirkiri ustuwana, aka yi wani dogon gini, aka yi fila.
To jama'a, muna nan dai muna sauraron karatu kai tsaye. Malam ya sauka kamar yadda kuka sani dai, shi a hankali. Eh, shi sa malam ya sake dawowa. Yanda networking ya yake ya kasance koko yake yana faruwa kenan. Shi yasa Allah ya gyara kuma Allah ya sawwaka. Malam na kokuwan hawowa, shi yasa ku muna gafara insha Allah malam ya dawo. Yawwa, to malam ya dawo. Malam a ci gaba da karatu.
Na'am, ina so. Abin da a nan muna bayani, afwan ƴan uwa, muna kawo wa duniya ne su sani cewa yanda aka so a yi ƙare dangi wa 'yan sayyidina Hassan. Wannan yake nuna maka cewa da yawa wanda suke ƙarya wa jikokin Annabi an sayyidina Husaini suna da hannu akan abin nan. Da yawa wanda suke musu ƙarya. Domin littattafan su an shafe wannan maganan babu ba. Yau da a ce wannan abin na nan a cikin littattafan Shi'a, amma a littattafan Ahlus Sunna babu. To wallahi irin bala'in da za a dinga cewa da kowa sai an ce masa banasibi, ba sai ba wahabi ba, kowa ya ce masa banasibi. Mu duba wannan fa, wannan ana kawo wa a cikin wannan littafin ne fa na Al-Bidaya Nihaya na Ibn Kathir, wanda ana ganin maya da maili a cikin tafiya na Ibn Taymiyyah al-Harrani, almajirin sa. Balle a koma kan sauran littattafai wanda suke daban-daban, wanda insha Allah muna son mu yi ƙoƙari mu tahririn wannan bayani, mu tara shi a ɗaya, domin yan uwa su sani Sayyidina Hassan na da ƴaƴa da yawa. Idan ana maganar imamai, ƴaƴan Sayyidina Hussein dukkaninsu imamai ne, ya Sayyidina Hassan ma imamai ne, domin dukkaninsu jinin Annabi Muhammad ne. Ba wanda manzo Allah ya nassi a bakinsa fiye da Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, duk ƴaƴansu kuma falalan ya bi su. Idan an ce kuma su ba imamai ba ne, in an tambaye ka me dalilin kasancewan wa'incan imamai masu mai, a ce maka inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa alal baiti. Da Allah ya faɗi wannan ayan ya ce li yuzhiba ankum ar-rijsa alal baiti ma ada aulada Hasan. Allah bai ware ƴaƴan Sayyidina Hassan ba. Muna faɗin haka ne in wasu lura da kyau, in kana son ƴaƴan Annabi ka haɗa su duka, dole sai an haɗa su duka. Kuma bayan Allah a cikin su muna jin su fa, wayannan duka suna a cikin littattafai, amma an yi shiru da su, an yi gum. Yana da kyau ƴan uwa mutane su na ba mutane tarihin su waye iyalan Annabi Muhammadu gaba ki ɗayan su, duk kai yana da kyau a san su. Amma yanzu an faɗa wai to ban da ayan sai nasan shi kaɗai ne an yadda nagari ne, amma sauran duk wanda ya fito sai a ce maka kafiri. Wannan insha Allah zan karanta wannan nassin, za mu ji shi a wannan waje. To abin da suke faɗi a wannan a cikin wannan maganganu, shi dibata din aka sako shi a can sama, suka sako shi cikin wannan ustuwanar, sai da ya faɗo sai suka dinga zuba mai kasa a kai, haka ya mutu. Ƙaramin ɗa ne, ɗan ƙanin Muhammad Nafsu Zakiya ne. To ka gaya min ta yaya Muhammad Nafsu Zakiya zai yarda ya kuma ba da sauran adadin ƴaƴayensa? Ta yaya shi sai Ibrahim ɗin zai yarda ya ba da ƴaƴayensa? Sai dai ka dinga gani salsalan ƴaƴan Annabi Muhammadu da ka gani wane wane wane, ya ci sunan da ba a sani ba. Misali Al-Hasan al-Ashtar, akwai Abdullahi al-Ashtar kai a ƴaƴansa. Wasu littattafan ba a kawo su ba. Za ka ji wance wance Zainabu, wance wance Abdullahi, wane wane Hassan, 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 ƴaƴansa a ƴaƴansu Hassan, Hassan, da gansu da yawa da yawa. Hussein ƴaƴansu kuma wannan littattafai ba su kawo su ba, amma kuma suna nan saboda wannan bala'in ne. Ba ma wanda zai ce maka ga adadin su, neman su ko ake a kashi, har security aka sa in an kama shi gwamnatin ta kama ba za ta faɗi ta kama su ba, su ma suna koya ƴaƴansu ba za su faɗa sani ba. Haka suka dinga yi. A wannan lokacin ne bayan haka ya faru, aka kama shi, aka masa wannan kisa ta wulakanci. Wa sudda alai hatta mata. Qala al-Mansur ma yastahiqu min azabillahi wa la'anatihi. Shine al-Hafiz Ibn Kathir yake cewa Allah ya tsine ma wannan Abu Ja'far al-Mansur, Allah ya tsine masa, Allah ya la'ance shi, Allah ya azabtar da shi, amin. Allah ya tsine masa domin ya azabtar da jikokin manzo Allah irin yadda Allah ya tsine wa Yazid. Shi wannan ya jima yana yi, ya jima yana yi, da kansa ma shi yake yi. Wa kad halaka kathirun minhum fi sijni, da yawan suka mutu a cikin wato asijin, a prison, hatta farja anhum ba'da halakil Mansuri ala ma sanaskuru. Har sai bayan wasu ma sai bayan da Mansur din ya mutu aka fito daga wansu suna prison din. Wasu da aka lokacin aka kashe mutane na garin Madina kan ma da aka kashe su wasu daga cikin yaran Annabi, sai da aka sa suka kwan uku akan hanya, kwana uku suka yi akan hanya a ƙofar Madina. Bayan sun kwana uku aka ebe su aka kai su juji, suka kwana uku ana jiran a wanda ma zai zo ya nuna shi zai taimake su. Bayan sun nan aka ebe su aka kai su makabartan Yahudawa.
Tukun sai bayan sa ne aka ebo su, aka kawo su, aka sa su a cikin handak na lambatu, aka bizne su a lambatu, aka bizne su. Handak ɗin da ya kewaye garin Madina akwai jinayen annabi a cikin wannan wajen, sai da an toni lambatun sun kare kansu, haka aka tare aka shigo aka yake su. Allah ya kiyaye mu. To a wannan lokacin an kashe su daga Abdullahi ibn Hassan ibn Ali Abi Talib Abdullahi Talib, shi kuma shine Abdullahi ya sa ma ɗansa Ibrahim sunan. Sun mutu da yawa da yawa. A cikin abin da aka musu, ba su jin kiran sallah, ba su sanin lokacin sallah, kawai dai su ta karatun Qur'ani. Sun saba dama in mun yi izu kaza da abi sallah, kawai haka suka mai da sallah. In suka yi izu kaza sai su sallah, in sun yi izu kaza su yi sallah, in sallah kawai abin da aka ga dama ake yi a wannan lokacin. Haka suka gama wannan rayuwar. Aka gama, sai mutanen garin Khurasan suka turo takardu, suka ce tunda shi wannan a jikan sai na Usman, su mutanen garin Khurasan suka ce muna neman a ba mu dama mun fanshe shi, za mu biya diya kuma da mu ladabtar da shi a hannunmu. Da suka turo Abu Ja'far Mansur, sai ya sa aka yanke kan shi, sai ya ce ku kai shi. Sai aka yi musu kan mutanen Khurasan, aka musu kai gingilin. Wai me yasa? Ibrahim dan Sayyidina Abdullahi Kamil na auren yarsa, shi kuma uwarsa jikan Sayyidina Hassan ne, amma ya fi wala'a ga jinin Sayyidina Hussein a wannan lokacin. To sai ya zama shi ma an kama shi, an yayyan, an gudun duba shi, aka ce mai kai, aka ce to akai musu kan, tunda suna so su biya diyan, ga kayan shi, amma dai ba dai da ransa ba. Shi yasa abin da Hajjaj ma yayi bai yi komai ba in aka kawo abin da Ja'far al-Mansur yayi. Daular Abbasiyawa abin da suka yi mu jikokin Annabi Muhammadu abin yayi muni. Su ne kawai abin da yasa sun takaita ne iyakan Sayyidina Hassan kuma da jama'a wanda suke mabiyansu da jikokin Sayyidina Husaini wanda suka yadda da su. Amma bayan nan sai suka yi ƙoƙari suka sa aka shafe tarihi, don sun yi shekaru kusan shekara 400 suna mulki. Shekara 400 suna mulki, sai suka yi amfani da wannan fawon suka dan Hassan. Sai suka bari kawai suna tafe akan maganan jikokinsu. A lokacin da aka dinga wannan karerayin, labarin shi'a ya canza daga maganan soyayyen iyalan annabi ya koma wani labari na kiyayyen iyalan annabi. Tunda an zo an ce to sai na Hassan shi bai da 'ya'ya ma na gari. Kawai sai aka dinga ba da labarin sayyidina Husaini. Me yasa? Duk wannan dalilin kawai sayyidina Hassan ƴaƴansa su a lokacin su suka tashi da fawa suka yaƙi Zaidi Umayya. To su kuma suka yaƙe su, mulki da dai zama wajen su, to ba zai yi ba. To ina ga mun yi kusan awa 1 da minti 24, da mu tsaya a wannan waje. Kafin karatunmu na gaba za mu tashi a yanda aka dinga yin abubuwan. Za mu tashi a yanda aka yi abubuwan har zuwa kashe su, da yanda aka yi suka gudo suka zo garin Maghrib suka kafa daula nan, sannan kuma koma har zuwa kan Maulan Mushehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Abin da nake so in ga ƴan uwa a nan a taƙaice shine babban dalilin da yasa muka ji nake kawo wannan tarihi, abu na farko, mahallin shahid din ma nan shine Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne, kuma ba mamaki ba ne dan an same su a garin Maghrib. Tarihi ya tabbatar a duk littattafan duniya, jikokin Hassan, Allah ya kara masa yadda, sun tashi daga garin Madinan Annabi Muhammadu sun koma garin Maghrib ne ƙarƙashin jagorancin Idris ibn Abdullahi Kamil, ƙarƙashin jagorancin Idris ibn Abdullahi Kamil ibn Hassan al-Musanna ibn Hassan as-Sibti. Amma iya jikokin Sayyidina Hassan ne suka bar garin Madina suka koma garin Maghrib. Wasu sun tashi sun tafi Yemen, wasu suka yi Hindiya, amma wasu da yawa an kakkashe su. Shi yasa tarihi akan yayan Sayyidina Hassan, hatta na mu littattafan da suna jama'a, ba a samu cikakken sa ba. Me yasa ba a samu cikakken sa ba? An samu ihmali na abu, ya zama an ki a ba da muhimmancin abin, kuma su ma sai suka dinga ɓoye yayansu. Yayan Sayyidina Hussein an ba su dama su yi abin da za su, Amma in kai dan Sayyidina Hassan ne, da an ji ka ko a ɓoye ne, bi ka za a kashe ka. Kai abin da aka tsara kenan. Wanda za a bashi guba in zai bayo a bashi. Wani kawai a dake ka, kai ka asibiti, sai a sa likitan ya baka guba. Haka aka dinga musu. An musu abubuwa na rashin mutunci da wulakanci wanda tarihi ya maimaita kansa. Don a waje ɗaya an kashe mutum 500, a yanke kai kuma a dinga yawo a cikin gari, jikan Annabi Muhammadu, dan Sayyidina Hassan, duka haka aka dinga musu. Abbasiyawa su suka musu wannan abu, amma sai aka dinga rufe wannan labarin. Abu na biyu kuma, jan hankalin Annabi Muhammadu, ba mu zaɓa mu ce wani imami ba ne kawai, a duk wanda yake jikan manzon Allah ne aka samu ya tara wasu ɗabi'a na karamci da ɗabi'an da ya kama da na kakansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ni ko kai bani da iko in ce wani ba na gari ba ne. Wannan makircin Abbasiyawa ne suka tsara iyayen Sayyidina Hassan suka cire su, aka saka iyayen Sayyidina Husaini. Makircin Yahudawa ne, Wahabiyawa ne, Shi'a suka samu wannan daman. Su ma makircin wa'innan daular Abbasiyawa suka ba da wannan daman suka tafi. Sai sa in ka tafi littafin su ma ba wani bayanin ma wani ƴaƴan Banu Hassan, babu wannan bayanin. Sai a ce maka ai nassi ne daga Imamu wani, Imamu wani yayi wasiyi ma ɗansa Imamu wani. A to shi Imamu Hassan bai tabbatar da ƴaƴansa na gari ba ne, ko su ba jinin Annabi Muhammad ba ne? In kuma za a baka nassi, sai a ce maka ai dalilin wa'incan ma'asumai ne, saboda Qur'ani ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa al-baiti. To su sani ba mu kai hari ma ɗaya daga cikin iyalan Annabi Muhammad ba. Duk wani iyalan Annabi Muhammad, jinin sai na Hassan, masoyin mu ne, muna san shi, muna tare da su, amma kuma soyayyar da muke masa bai gaza san da muke wa ƴaƴan Sayyidina Husaini ba, Sayyidina Hassan din. Ƴaƴan da muke soyayyar da muke wa ƴaƴan Sayyidina Hassan da soyayyar da muke wa ƴaƴan Sayyidina Husaini duk ɗaya ne, ba wanda muka fifita akan wani. Dan kai ka kasance ɗan Sayyidina Husaini, baka fi ɗan Sayyidina Hassan ba, don shi ma jinin Annabi ne. Dan kai ka kasance ɗan Sayyidina Hassan ai Husaini, baka fi ɗan Sayyidina Hassan ba, dan shi ma jinin Annabi ne. Haka ɗan Sayyidina Hassan bai fi ɗan Sayyidina Husaini dan shi ma jinin Annabi ne, sai dai da takawa da tsoron Allah. Amma kai a ce wai dan jini ne da ya samu ce wani imami ne, wani ba imami ne, wannan ƙarya ne. Bayan da za a rushe wa'innan waliyan Allah da muke karanto tarihin su, wanda suka yi shahada don ƙwace ma dukkanin iyalan Annabi Muhammadu kiman su, a ce kuma wai an cire su. Wannan cire su makirci ne na Banu Abbas. Shi yasa zaka gani ba a zagin daular Banu Abbas. Su wa'innan sha sai suka cire daular Banu Abbas ne ma shi wannan Abu Ja'far ya tsine masa. Allah ya tsine masa domin ya zalunci iyalan Annabi Muhammad da gangan. To a wannan lokacin ne aka kirkira, aka dinga zame su, aka nuna masu dukkanin su in kai dan sai nasa ne, mun ji ga dalilin yadda rikicin ta taso. To shi yasa abu biyun nan muke so mu yi sarwa duniya. Na farko, Shehu Tijjani tasowa suka yi daga Magrib, a daga Madina suka zo Madina.
ربي يا الله يا
Masha Allah, duk inda ƴaƴan sai na Hassan suka yi, su suka yi nan. Na biyu kuma, wanda suke ganin kamar cewa da an ce a'immai, ai a'imma isna a shari'a, wannan a mazhaban wasu ne, mazhabar wasu ne, bai shafe ka ba, mazhabar wasu ne. Mu dukkanin su mun yadda imamai ne. Da ka gana yaudarar mutum sai a Shehu Tijjani ma ya tawassuli da su. Ah, to da Shehu Tijjani ya tawassuli da su, ce maka kuma yayi kakanninsa shi ma ƴaƴan Sayyidina Hassan ba su da kima, haka ya gaya maka? Ah, to ai sai ka ce maka yi sauran ba su da kima. Kuma waye in imami kan Maliki ma an ce masa Imamu wani wane wane, wannan da an faɗa kai mu ma ana faɗa, al'umma ma da suka gabata ma an gaya musu. Mun taɓa yin karatu akan imama, domin a tafiya na su Shi'a cewa ake yi in har an ce maka imami to ya fi annabi, ya fi Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, ulul azmi na rusul ba su kai imami ba. To mu kuma fahimtar mun an ce imami kawai shine shugaba daga cikin al'umman Annabi Muhammadu. Allah dama ya faɗa cewa mun yi haka ne mu sanya su a yimmatan wa naj'alahumul warisin, mu sanya su imamai kuma mu sanya su masu gado na wannan addini, na addinin manzon Allah. Saka duk jinin manzon Allah.
حي يا قيوم يا فرد صمد يا ذا الأولى والجود واللطائف والمنح الجسام والعوارف بالذات والصفات والأسماء.
والرتب السامية العلياء.
Malam na dawowa, malam ya samu problem da network kuma sa ku yi haƙuri jama'a. A ringa salati da yawa, an rinjaye network insha Allah.
بالمعاني الرائقات والصور وبحقائق شؤونك الأخر بجاه طه حبك الكريم نبينا ذي الخلق العظيم بمن وصفته بوصفك الذي قد حار فيه عقل كل جحبذ بالبيت والمقام والحتيم.
Malam na dawowa insha Allahu, in ya so mu buɗe hanya, waɗanda ke da tambaya da jinjina duka kamar yadda muka saba, she ku yo kira kan wannan number dai da ke kan screen. Number to call WhatsApp ne 0032 4891 38270. Insha Allah ka kira kamar number dai ne da yake an saba yi ko an saba karatu da shi, ana kira ko da yaushe. Shi yasa malam na kokuwan hawowa, muna fatan alkhairi zuwa ga malam insha Allah.
To bi hadal qadri kifaya. A nan insha Allah mun tsaya, mun yi karatun awa 1 da awa 1 daidai ke.
Masha Allah.
Nan zan ce ko kuma awa 1 bai gaza Allahu gwargwara amma kusa ne wani Allah kai wani lokaci za mu karasa karatu. Na'am.
Insha Allah. To malam, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya ƙwarai da wannan darasi da yake an watsa muna. Allah ya kiyaye muna malam, mabiyan mu kuma da yake muna tare da ku yau da kullum, kurakurai da ake samu na network bayan da za a yi shi dai a yi haƙuri. Shi yasa an samu kurakurai shi a ringa salati da yawa insha Allah. Shi yasa ina jin layi na buɗe, wanda ke da kira, wanda ke da tambaya akan darasin da muka yi yana iya kira, wanda kuma ke da jinjina da yake zai yi ma malam, falillahi alhamd. Shi yasa jama'a layi na buɗe in Allah ya yarda. Amma
Na'am, ina roƙonka.
Malam ya kuma sauka. To jama'a ku yi haƙuri da Allah, network ne. Ai haƙuri. Yasa muna jiran malam.
سر آي ذكرك الحكيم أطل بقاء شيخنا الخليفة.
Da Allah ya zamo duk wanda zai yi tambaya ya gabatar da tambaya kai tsaye, wanda kuma zai yi abu ne wanda ya shafi kamar ko kuma gaisuwa, ina roƙon kar ya wuce minti guda sai da dakatar da karatu. To yana da kyau wanda za su tambaya su takaita, su faɗi ya tambaya kai tsaye. In kuma masu ta'alik ne da Allah malamai za su shigo, ko da minti daga 3 zuwa 5 yayi. Allah ya taimake mu.
Amin, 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 amin. To jama'a, layi na buɗe daga yanzu, shine kuke gani kan screen, 0032489138 270, yana kan WhatsApp. Insha Allah wanda ke da wani abin da yake zai faɗi ya iya kira. To daga nan dai malam, kan masu aiko sako, wasu na nan kasan su ba kira suke ba, sako suke yi. Wai ana inkarin cewa kamar Sheikh Tijjani shine waliyin ƙarshe. Wow, to malam ya sauka, amma question da ya zo ne shine wani ke tambaya wai ana cewa ko 'yan Tijaniya na cewa kamar Sheikh Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala anhu shine waliyi na ƙarshe. Haka ne kuma me yasa ya zamantowa haka? To wannan magana tabbatatta ce ko a'a? To malam.
Me tambayar?
Tambayar wai 'yan Tijaniya na cewa Sheikh Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala anhu shine waliyi na ƙarshe. Magana haka ne tabbatatta ce ko a'a? In ba haka ba ne, to menene ainihin gaskiyar magana?
Bayan da Shehu Tijjani, 'yan Tijjani suka ce shine waliyi na ƙarshe, ma'ana daga shi babu wani waliyi, wannan wanda ba su san abin da aka faɗa ba ne suke shishigi. Idan da mu ce Shehu Tijjani daga shi babu wani waliyi, to yaya kuma aka zaka ce Shehu Ibrahim waliyin Allah ne? Ya za a faɗa haka? Ya za mu yi mu ce Shehu Ali Al-Harazimi waliyin Allah ne?
Nace kuma 'yan Faɗin haka.
Ai da ba za a faɗa haka. Yawa, kaga kuma 'yan Tijjani ne. Sai haka wanda yake sharri, akwai karairayi da ake wa Tijjana, wanda da mu zo wannan karairayin. Wannan karairayi ne na masu yawa suna nan wanda ana yi wa 'yan ɗarikar Tijjaniya, kuma in Allah ya yarda ba abin da zai kara musu sai dai ɗaukaka. Dama an saba ƙarya. Wanda yake faɗa haka dama ya saba ƙarya. Ba a Tijjaniya abin da muke so a gane, Shehu Tijjani khatimul awliya ne. Da mu ware lokaci guda mu yi karatu. Khatimul awliya abin da ake nufi cikamakin waliyai, wanda bayan shi a cikin waliyai babu wani waliyi da zai zo da ɗariƙa mustaƙilla nasa.
Ɗariƙa abin da ake nufi kenan, waliyi mai ɗariƙa, to shine ya zo cike su insha Allah. Allah ya taimake mu.
To amin amin. Dai kamin dai kira ya zo, wani ya aiko kuma wai ka yi magana cewa kaman wanda duka ya ware wasu daga cikin iyalan Annabi ya ce yana son su, ya keɓe wasu kuma ya ce baya son su duka, 'yan Tijjaniya ba su tare da su. Wai menene dalilin faɗin haka?
Dalilin faɗin haka na faɗa ya cikin littafi. Na ce abin da ya sa muka faɗa haka, mun kula akwai zaluncin da ake yi ko kuma siyasa da kin Allah a cikin lamarin. Yanzu muka kawo kissan shi wannan ƴaƴan Sayyidina Hassan gaba ɗaya, ba aya daga hadisi, Allah cewa ya aso su duka. Jinin da ke jikin Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein duk ɗaya ne. Idan mutum ya raba shi ya ga dama ya raba. Idan kai kana ce ka ɗauki nassin Qur'ani da ya sauka kan iyalan Annabi ka ce wane shi ne, to ta ina? Shi yasa sharaɗi ne mutum ba zai zama batijjani ba sai ya so duk iyalan Annabi Muhammad ka faɗa su. Kai ba batijjani ba, sufi da da'awan sufanci, ba wani sufi sai ya yarda da duk iyalan Annabi Muhammad gaba ɗaya. Duk iyalan Annabi Muhammad ba za ka ware ba. Musulmi ba ma maganar sufi ba, musulmi ma sai ka yarda duk iyalan Annabi Muhammadu. Allah bai ware ba. Kai iyalan annabin nan fa matansa suna ciki, su Sayyidina Abbasu din suna ciki, Sayyidina Jafar suna ciki, Sayyidina Ali bin Abi Talib da ƴaƴansa ma suna ciki. Kai tunda Allah ya gaya mana cewa la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Al-qurba ɗin nan ba ana nufin ma zallan ƴaƴa ba, a har wa'inda suke duk Qurayshawa ma suna ciki. Duk Qurayshawa suna ciki domin qurban manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To balle wa'innan Ahlul Baiti wanda manzo Allah sallama ya faɗa ya faɗa ya nanata, ya bar mana su, ya bar mana alqur'ani: Taraktu fikum saqalaini ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di ala kitaballahi wa itrati ahli baiti. Manzo Allah ya bar mana iyalan gidansa. Amma in muka zo muka ware, kamar yanzu ni kawai ce ni ma na kirkiri imamai, sai mu kirkiri wani ƙungiya mu ce mun kirkiri imamai daga Allah a iyayen Annabi Muhammadu, daga sayyidina, daga manzon Allah, Sayyidina Ali, Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein. Sai mu dawo iya sai ƴaƴan Sayyidina Hussein ne mu ce wayannan su ne na Allah, wayancan kuma mu ce shikenan sauran su kuma mun bar su. Wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne ba, wannan azalunci ne. Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Abin da yake ya sake aikowa shine cewa kenan waɗannan da kuke cewa ko ba ku tare da su, amma kun yarda cewa dai musulmai ne ko?
Ai to ai akwai abin da muke ƙara faɗi. Musulmi bai da ikon ya ce ma wani kafiri. Yanzu da ina da ikon in ce kafiri, Yazidu ma da na fito na ce mishi kafiri. Shi da ya kashe Sayyidina Husaini ma, amma ni ba zan ce masa kafiri ba. Ba zan ce masa kafiri ba, sai in ce masa munafiki. Domin aikinsa ya nuna munafinci. Amma tun da ya mutu yana da'awar la ilaha illallah, ni ban da ikon ce masa kafiri. A mu ba mu kafirta kowa ba a duniya. In dai mutum da ya ce la ilaha illallah, mu ba mu ce masa kafiri. Sai dai ya aikin kafirci ko musulunci ya ce masa kafiri, shine namu wannan. Amma dan ka ce baka son Sayyidina Husaini, ba nan ce kafiri ba. A guna dai kawai kai mutum ne ba na gari ba, mutumin banza ne. Eh, kai ba na gari ba ne, mutumin banza ne. Allah ya sauke. Allah kuma ya nesanta mu da wannan mummunan aiki.
Na aiko ya ce jazakallahu khairan. To ina jin ya gamsu.
Eh, to Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu.
Yana bibiyar karatunmu kuma bai taba kira ba, shi dai yana aiko text. To Allah ya saka muna godiya ƙwarai.
To muna
Allah ya zaunar da mu lafiya kuma Allah ya kara mu malam lafiya.
Amin amin.
Eh, kamar yadda kuka gani ne, Ne ainihin wane ne Sheikh Ahmad Tijjani da irin karamomin da yake ya shimfiɗa koko ya wakala a lokacinsa.
Na amin amin.
To amma ina jin karatu insha Allah next week kuma za mu ci gaba da karatu wanda yake zai zamanto kamar series muna tafiya insha Allah. To Yana ma malam fatan alkhairi da shi da family shi duka baki ɗaya, amma number malam ne.
Eh, insha Allah.
Eh, wai amma number malam yake so.
Eh, to insha Allah zan baka sai ka bashi insha Allah.
To shikenan, in Allah ya da ina jin kana kai dai ka ji abin da malam ya faɗi. To Allah ya saka ma malam da alkhairi. To for now dai ina jin malam ba wani kira da yake ya zo, ina jin kowa ya gamsu da yake abin da ya ce waɗanga dai da suka aiko messages Wanda yake muna alfahari kuma muna murna da kai da ka ba mu wanga lokaci mai tsada gaskiya kai muna wannan karatu. Shi yasa muna godiya ƙwarai, Allah ya saka mu da alkhairi. Shi yasa ina jin ma nan za mu muna addu'a in ya so mu kulle karatu insha Allah.
Amin, amin. To insha Allah, abin da za mu faɗi daga ƙarshe shine wannan maganganu da muka faɗa ba mun yi ne don son zuciya ko don muzanta wasu ba. Lallai mun yi ne ba sai domin 'yan uwa su fahimci haɗarin da ke cikin addinin musulunci. Haɗari ne a cikin addinin musulunci mai girma wanda mutane da yawa ba su fahimci ta ina wannan haɗarin yake zo so mana. Domin musulunci ya haɗu da abubuwa daban-daban daban-daban daban wanda yau ya zamo kamar abin almara. Zahira ce wanda ake ɓoye ta. Idan an ce wani jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to ba abin ayi wasa da shi ba ne. Mutum ne na gari, mutum ne mai karamci, mutum ne mai daraja. Balle kuma a ce wannan waliyin Allah ne. Idan an ce waliyi kuma ya ƙara samun wani karama ne mai daraja a wajen Allah, wanda ya kamata a duba wannan karamcin da Allah ya yi masa. Musamman Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da muke bayanin sa, mun yadda musulmi sun yadda ba mu ba, sun kusan yin ijma'i a kansa, in banda wa'inda suka zo yan baya, wanda in sun zage Shehu Tijjani ba shi suka fara zagi ba. Dan wai ya zagi Shehu Tijjani, ya zagi Sayyidina Ali. Dan ya zagi Shehu Tijjani, ya zagi Sayyidina Abubakar. Dan ya zagi Shehu Tijjani, ya kafirta musulmi, annabin ma ya tada shi da bakaƙen maganganu. Wannan ba laifi ba ne ba. Abin da dai yake akwai shine shi Shehu Tijjani ba abin da ya koyar da al'umma fiye da yawaita salati wa Annabi Muhammadu, san iyalan gidan manzon Allah, yawan zikri la ilaha illallah da yawan istighfari. To yau idan wani ya zo ya ce dai muzanta Shehu Tijjani, dai soki Shehu Tijjani, wannan ya rage masa. Babba abin da sai ya rage masa shine ba abin da ya shafi Shehu Tijjani, la ta kusa wala ta nesa. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu waliyin Allah ne, kuma musulmi sun ijma'i a kansa. Don yau ana maganan mutum miliyan kusan 300 ne mabiyan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To kai ana maganan mutum miliyan 300 nan, kai mutum 3,000 ma, mutum duk an ce mutum wani an ce mutum 100 su yadda mutumin kirki, Allah ba za su yadda ba, sai dai mutu, sai dai kai cutar jahannama. Ka cuci wancan, ka cuci wannan. Shi kuma ƙasa ƙasa kake gani yanda ba musuluncin ya kai musuluncin. To ƴan uwa mu tsaya mana, mutum ya duba aikinsa. Ka duba aikinka. Allah bai turo maka cewa sai ka yarda shi Tijjani ba, in baka yarda ba laifi. Shi ba annabi ba ne ba, amma ba kalmar me ne cutarwa da ƙarerai. Mutum yanzu ya kirkiri ƙarya, ya kundumi ƙarya. A nan shafin fa aka samu wani wanda yake cewa wai Tijjanawa a littafin su a rubuce yake, wai mun ce bayan Shehu Tijjani kowa ba wani wali bayan Shehu Tijjani. Babu wali fa bayan Shehu Tijjani, haka wai ya ce mu wai muka faɗi wannan magana. Yanzu wannan abun babu kuma a littafin, bai gani ba. Wannan insha Allah akwai wani mutumin da ya rubutu sai da ya kawo ƙarairayi 333, kuma duk wannan ƙarairayin ya kawo sai kafirta. 333 ƙarairayi ne gaba ɗaya, ba fahimta na addini. Sai kai wani abun ma he kawo ya ban manzo Allah Shehu Tijjani, wai Shehu Tijjani ya ce annabi haske ne, wannan ma kafirci ne. Shehu kawai abubuwa wai ya ce wai wannan yana tuhuman Shehu Tijjani. To abin da ya sa maka faɗi irin wayannan a mu yan waƙa su yi mamaki. Shi Shehu Tijjani bai damu da mai zagin ya isa cewa
Cewa annabi hasken shine kafirci?
Iya wannan kawai ma kafirci ne. Abubuwan da ya dinga kawo suna da yawa. Abubuwan da ya kawo suna da yawa. Abubuwa wanda zaka gani salati wa annabi ma to an yi ta kafirci ne. To salati wa annabi ma mutum ya kace masa kafiri, to me yake kake nema ko mutum ya zo ya yi shi? To abin da muke kira ga duniya shine muna kira ga haɗin kan musulmi, kuma muna kira ga girmama iyalan gidan Annabi Muhammadu gaba ɗaya. Ba a ware ba, kar ka ware naka ka ce su zaka girmama, ka ware wa'e, ka ware wane ka ce zaka girmama, wannan shine kuskure. Duk abin da zaka yi ka haɗa su ga baki ɗayan su jinayen Annabi Muhammadu ne. Idan har da ka soki wani wanda ya kashe wasu daga cikin jinin manzan Allah, to kuma kai ka zo kuma ka ware wasu a cikin jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da su ma sun yi laifin komai ba, kawai idan su sarauta an zalunce su shikenan, to wannan kai ma kana kusan ɗaya ne da wa'incan. Domin mun ji zaluncin da aka yi jinin Annabi Muhammadu, an zalunce su, an cuce su, Amma yau wai he kaga wai wani mutum wai ya zana ce maka wai a'a, ƴaƴan sai na Hassan gaba ɗaya ba na gari, ba wanda ya kamata ya zama na Allah, ba wanda ya kamata ya shiryar. To ko da ƴaƴan Abu Jahal ne, Allah ba zai yi haka ba in ba nassi ba ne ya tabbata Qur'ani cewa Allah ya tsinke mai baya. Allah ya faɗa yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Arne ana samun Allah ya fitar da wali a jikinsa, balle dan Annabi Muhammad sai nasa. Wannan kuskure ne, kuma muna kira da cewa wanda suke wannan abun lallai su sani cewa suna yin babban laifi wanda bai kamata mai da wannan.
Malam, cikin haka dai mun samu kira.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Wa ke kira kuma daga ina?
Mai kira Burhanuddin daga Bauchin Najeriya.
A ai kai inda baka kira ba aka kare da shi an sama ka.
Na'am.
Eh, da aka kare wanga darasi baka kira ba sai an sama ka gaskiya.
Sai
Tare da ku duka baki ɗaya mutan Bauchi muna gaisuwa.
Kuma ina gaisuwa ma shehu da wannan irin zinariyan karatu.
A ai wannan luku-luku kenan. Eh, ce luku-luku.
Astaghfirullah.
Gaskiya Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi da wannan tarihi wanda yake
Amin, mun gode sosai.
Amin, amin.
Amin.
Amin, amin.
Abinda nake roƙo da Allah a gaya ma shehu. Bayan ina shi kuma ina roƙon Allah kamar yadda ya ce a yadda na iska duka ba duka ba, na jina maganan imamai, akwai wajen da su wato shi'a suka ce lallai duk wanda ya ce shi imami ne ba kuma daga nassi, ma'ana wani magana daga Allah ko manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to wannan ko dan Fatima ne ko dan imam ko dan Annabi Muhammad ne, kafiri ne. To ina roƙon da Allah ya gaya mana a wani littafi ne wannan wuri, a wani shafi ne aka rawaito wannan wuri, sabila da ina roƙon don mu riƙe hujja ma duk wanda muka tashi faɗa mu gaya masa.
Masha Allah.
Yawa wanda mu ce ga shafi an bayar, ga littafin, ga me. Ina fatan alkhairi wa malam. Wannan shine ni abin da nake roƙo dan Allah malam kafin ya sauka minti 3 ya gaya mana shafi da wannan wuri.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Malam, ina jin kaji bayanin da yake yayi sosai, suna buƙatan shafi akan wannan bayani wanda yake za su riƙe zamanto hujja. Eh.
Lallai lallai wannan abu ne wanda shi Sheikh Burhanuddin, ka san manya-manyan malamai akwai su da tawadu'u, kuma la'alla suna ganin hanya ne kamar na wasu za su iya tambaya he su nusasar da mu domin mu faɗi abin da ya kamata. Duk da cewa a yanzu babu littafi kai tsaye a tare da ni wanda zan ɗauko na ce zan nuna, amma na taɓa yin sikirin ɗin wato littafin su na Alkafi, na nan a cikin littafin su Alkafi, wanda hadisi ne wanda a juz'i na farko sun faɗa, babu babi ma suka yi babi guda su wa'innan a shi'a ɗin suka yi, suna faɗi cewa wato manidda al-imamata wa laysa laha bi ahlin wa man jahada al-imamata aw ba'dahum aw wa man jahada al-imamata aw ba'dahum wa man asbata al-imamata liman laysa laha bi ahlin. Misali yanzu shi wannan Abdullahi ibn Kamil din jikan annabi ne. To sai suka ce duk wanda ya ce shi imami ne kuma shi bai cancanta ya zama iyalan imamin ba, me rashin cancanta? Su ba su daɓe bautan Allah ne, ibada ne, babu wannan. Wa man jahada a'immata, ko kuma wanda aka kirgo maka a'immai guda 11, ai 12, sai ka ce eh 12n nan ka yadda imamai ne amma ban da wani. Kamar yanzu shi a wannan lokacin sa shi ai ba da yadda wani ya fi shi a kansu ba, tunda dukkaninsu a lokacin sun sallama masa sun ce shine jagora.
Ba shakka.
Au ba ko kuma kace wasu ne baka yadda ba a cikin su, kai ba ma su ba, ya ce wa man asbata al imamata liman laysa laha bi alim, ko wanda ya ɗauko a imama ga wanda shi bai cancanta ba. Ma'ana yanzu shi Abdullahi Kamil ni da nake cewa imami ne, jikan annabi ne, imami ne, babansa Muhammadu Kamil kai shi yake cewa Abdullahi Kamil nake ga babansa Muhammadu Nafsu Zakiya yake, shi babansa ya ce dan imami ne, shi ma dan ya ce wa kansa imami. Ibrahim shi ma jikan annabi ne, dan sai nasan ya ce shi ma imami ne. To wa'innan dukkaninsu su ma kafirai ne, ni ma da nace na yadda su imaman ne, ni ma na kafirta. Kaga wannan Wannan ƙarya ne na Banul Abbas kawai, ƙarairayi ne na Banul Abbas da suka shato ta suka faɗe ta. Shine he Shi'a suka ɗauka suke yaɗawa. Shi yasa muke tuhuman da yawan Shi'a aiki suke yi na daular Abbasiyya. Idan ka koma ga nan hadisin da ka gani a wannan babin hadisi na farko suka kawo wai Muhammad ibn Yahaya an Ahmad ibn Muhammad an Muhammad ibn Sinan an Abi Salam an Saurat ibn Kulayb an Abi Ja'far alayhi salam. Sun kai ruwayan wai ga Abi Ja'far, shi ma jikan Sayyidina Hussein. Qala, wai suka ce ya ce, qultu, nace, wannan littafin ya rubuta bayan shi kusan shekara 100 da wani abu, amma an zo an kirkira an ce shi ma ya ce, an kirkiro wasu a cikin ruwayoyi da shauransu da ke Banul Abbas sun kai shekara 400 suna mulki, kuma wayannan duk an yi ne da yawa a zamanin su. Sai suka ce wai qala, ya ce, qultu, nace, qala Allahu azza wa jalla: wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhahum muswadda, wujuhuhum muswadda. Da ka wanda suka kira Allah fuskokin su da ga shi muswadda, sai yayi baki baki, yayi baki. Qala, sai ya ce, man qala inni imamun wa laysa bi imamin. Ai ba ana nufin kafirai ba ne, a duk wanda ya ce ni imami ne kuma ba imami ba ne. Kultu, nace, wa in kana alawiyan, to yaya da ai kenan in sharifi ne ba Alawi dan Sayyidina Aliyu fa? Sai ya ce eh, wa in kana alawiyan, ko dan Sayyidina Aliyu ne. Kai, wa in kana min waladi Ali ibn Abi Talib, ko dan Sayyidina Aliyu ma na kai tsaye ne. Kala ya ce wa in kana, ko da hakan ne, ce ko haka ne. A dan hadisi na biyu ya kara kawowa yake cewa a حدثنا محمد بن يحيى عن عبد الله بن محمد بن عيسى عن علي بن الحكم عن أبانا عن فضيل عن أبي عبد الله عليه السلام قال: من ادعى الإمامة وليس من أهلها فليس فهو كافر. Duk wanda ya ce imami ne, kamar yadda yanzu wanda muka ce imami ne, shi da kansa ya faɗa shi ma imami ne. Su kuma shi a ba su yadda imami ba ne, to a wajen su shi ma kafiri ne, tunda yayi da awan cewa shi imamin ne, ya cancanta ya jagoranci alan gidan Annabi Muhammadu. Kuma ni ma da na faɗa kafiri ne ba, kuma da kuka yadda kun kafirta. Allah ya sauke. Ba aya ba hadisi, wannan ƙarairayi ne na daular Abbasiyya. Shi yasa mu Shi'a sun ɗauka suna ta yaɗawa da da'awan suna son yalan Annabi. Muna gaya musu in dai da gaske suke son yalan manzo Allah, to su cire wannan hukumin. Ba Allah ba ne ya saukar, ba manzo Allah ba ne. Dan wanda ba ma jikan manzon Allah ba.
Kowa da kowa.
Sosai, musulunci ba wai wanda ba jikan Annabi Muhammad ba, in ya nema Allah zai bashi. Banul Abbas ma an wannan ga littafin su, wannan littafin yana cikin kamar yadda muke da Bukhari fa, su ma fa suna da nasu. Wannan yana cikin Al-Kutubul Arba'a na Shi'a. Wannan a Usulul Kafi ga sunan da Furu'ul Kafi da me duk ga sunan suna da littafai wanda su ma suna nan nasu ne. Hadisi na uku ma ya kara faɗin haka, ya ce kullu man zama annahu imamin wa laysa imamin. Qultu in kana fadimiyan, kai ko dan Fadima ne, amma bar dan Imam Ali. Dan Fadima shine jinin Annabi Muhammad, irin su wayannan sai na Abdullahi Kamil. Kuma wallahi ka sani, dan su aka kirkiri wannan abin, wallahi dan su aka kirkira. Wa in kana fadimiyan alawiyan, kai ko dan Sayyidina Fadima ne, kuma a yayan Fadiman ma dan Sayyidina Ali. Qala wa in kana fadimiyan alawiyan, ko dan Sayyidina Fadima ne ko dan Sayyidina Ali ne. Kai akwai inda ya ce ba ko da muhammadiyan, dan Annabi Muhammadu ne. Kaga wannan kuskure ne, wannan laifi ne, wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. Mu ba za mu ce mutum kafiri ba, amma mu dai Shi'a sun faɗa wannan maganar. Kuma kamar yadda na faɗa ga babi nan, in mutum ya koma shafi tun daga shafi na 372 mutum zai je shi zai samu wannan littafin dai ba ku amma ga da ke ga nan a shamila a tare da ni dirin wayan nan ga suna, amma suna nan da yawa rubutu a cikin littattafansu. Allah ya tsare mu. Ina ga iya nan, wa bi hadal qadri kifaya. Za mu yi addu'an Allah ya kai mu wani sati za mu tashi a cikin ƙarshen karatun mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To malam, Allah ya saka da alkhairi, insha Allah za mu magana bayan fage.
To ba komai insha Allah.
Allah next week za mu continue, amma za mu aiko muku da lokacin, ko da dai lokacin zai zama to fix 4:30.
Eh, sannan kuma sai dai Malam Muktar, ina ganin akwai gyara a numban da kuke bayarwa ne. Eh, da yawa yan uwa ba kowa ba ne ya san a fara da 000, wannan plus ɗin nan kaman ba ku sakawa.
Ah, okay, ya kamata a ringa sa plus ko?
Eh, domin akwai lokacin kafin ni ma na gane wannan code din, in na ga an rubuta iyayen da kuka rubuta nan shi nake ɗauka. To sai ya zama kiran bayi shiga.
Wannan sifili sifili ɗin nan guda biyun nan shi ke faɗuwa ce maimakon wannan plus ɗin. Kamar muna haka mun za mu zana number ɗin mutane, ba mu zana plus ɗin nan.
Eh, to mu muna sawa.
Sifili sifilin nan ne. Eh, to kaga.
Eh, lalle abin da yasa da na ga Sheikh Burhanuddin ya kira, la'alla yana da number ku, shi yasa dai masa sauƙin kira, amma da yawa wanda ba su da number ku kai tsaye ba su iya samu su kira ba lallai.
Insha Allah, to yana daga ciki kila abin
Eh, nan gaba da inda sa a iya sa nan plus ɗin na.
Kamar yadda kuka ji, insha Allah, wannan sifili sifilin nan kana fidda shi ne, so ka mai da shi plus, sai ka sa 32 nan kai, insha Allah. Malam, Allah ya saka da alkhairi, muna fata.
To Allah ya bar zumunci. Masha Allah.
Lafiya da kai da iyalanka duka da mabiyanka da wanda yake Mu'amala da yau da kullum, insha Allah.
Amin. Masha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. سبحانه الحمد لله رب العالمين. الفاتح.
Amin.
Masha
Amin. Allah ya saka da alkhairi malam, muna godiya ƙwarai. Malam ya yi muna karatu wanda yake mun ji karatu wane ne Sheikh Ahmed Tijjani, me ya gamu da shi ko me ya yi na bunƙasa addinin musulunci. Bayan haka kuma ya yi muna wasu maganganun da ke gwada ana korafe-korafe na 'yan Tijjaniya wanda yake ba haka ba. Amma ba matsala ba ne, kana iya kai ma ka zauna ka ce eh, ba haka ba ne, yaya ne, ko eh, ku yanda kuka yarda da shi kenan. Amma tunda a yi magana, maganganun nan biyu ne ko uku. Akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Tijjaniya. Shi sa kowa da irin nashi. Sannan waɗanda kuma ke inkarin cewa ababen da ake yi ana wuce gona da iri, to kai kuma kana da irin naka. Amma ƙofa na buɗe na kowane irin magana ne da kake ganin kana son ka yi, insha Allah. Ba za mu ja ku da surutu ba. Muna gaisuwa kuma muna fatan alkhairi zuwa gare ku kamar yadda muka saba faɗi yau da kullum. Allah ya zaunar da mu lafiya. Malumman mu na Najeriya, malumman mu na Ghana, kai malumman mu na duniya duk baki ɗaya, kowane irin malami ne kuma na kowane ƙungiya. Muna fata Allah ya zaunar da mu lafiya, kuma Allah ya ƙara muna haɗin kai, Allah ya ƙara muna fahimtar juna. Kwana biyu wani ɓaraka ya zo wanda yake magana.